أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu gudanar da wannan karatu insha Allah kamar yadda aka tsara a cikin wannan littafi na Ahalari, wanda an fidda wasu masail ne ake so a yi magana a kansu. To wanda insha Allah muna so dai koda a gurguje ne mu samu mu yi magana a kansu dai duka insha Allah in lokaci ya bamu, haka ya kamata muke so insha Allah. Na farko akwai ɗahara, sannan akwai ta'arifu ɗahara, akwai aksamul miya, akwai alma'u dahur, akwai alma'u dahir gairul mudahir, akwai alma'un najis, aksamun najasat, akwai kaifiyatu izalatun najasa, akwai ma yujibul wudu da fara'ilul wudu da sunanul wudu da mandubatul wudu awil fada'il, akwai kuma makruhatul wudu, akwai nawaqidul wudu, akwai almasu alal kuffain, akwai shuruɗul masi alal kuffaini, akwai muddatul masi, akwai ma yafdulul mas, sannan akwai ma yujibul ghusl, akwai fara'ilul ghusl, akwai sunanul ghusl, akwai mandubatul ghusli awil fada'il, ma'ana ko a ce mandubar ko fada'il duka abu ɗaya ne. Akwai nawaqidul ghusl, huwa ma yujibul ghusl, sannan akwai at-tayammum, sannan akwai asbabu tayammum, akwai kuma na shuruɗu tayammum, akwai fara'idu tayammum, akwai nawaqidu tayammum, akwai ma yubahu bit tayammum, akwai daharatu saubi, daharatul badan da daharatul makan. Sannan na farko kenan. Saniyan na biyu akwai masailus salat, wanda suka abubuwa da suka shafi sallah, wannan abun da ya shafi tsarki da alwala da ainihin taimama da wanka da sauransu. Nan kuma akwai abun da ya shafi masail wanda ya shafi sallah, akwai tarifu sala, akwai shuruɗu sala, akwai auqatu sala, akwai istiqbalul qibla, akwai satrul aura, akwai anniyatu fi salati, akwai fara'idus salati, akwai arkanus sala, akwai sunanus sala, akwai mandubatus sala, akwai makruhatus sala, akwai mubtilatus sala, akwai ma la yabtilus sala, sannan akwai az-ziyada fi salati, akwai an-naqsu fi salati, sannan akwai ashakku fi salati, akwai sujudu sahwi, akwai mawadi'u sujudu sahwi, akwai kaifiyatu sujudu sahwi, akwai al-imama, akwai al-iktida'u bil Imam, akwai at-takalluf anil Imam, akwai al-masbuqu, akwai qada'u ma fata, akwai salatul jama'a, sannan akwai fadlu salatul jama'a, akwai salatu sahibul uzr, akwai assalam min salati. To waɗannan su ne masail ɗin. To insha Allah a gurguje dai muna so in zai yi dai mu yi su duka insha Allah, in kuma bai samu ba sai mu rage kaɗan, in so daga baya za mu zo mu ƙarasa insha Allah, in kuma ya yi ma sai mu yi su gaba ɗaya insha Allah. Na farko dai a ɗahara, ma'ana ana so a yi magana akan menene ɗahara. Aka ce a ɗahara hiya nazafatu wan nazaha min al aqzar al hissiyya kal bawli wan najasat, ta'ani raf'ul hadasi bil wudu aw al ghusli, wa hiya izalatu najis min al badani aw al thawbi aw al makan. In an ce ɗahara, tsarki, yana nufin tsafta ne, ma'ana diga mutum ya tsaftace jikinsa diga ƙazanta, musamman abun da ya shafi ko bawali ko ga'iɗi ko kuma yin wanka ma, misali abun da ya shafi wankan janaba. Sannan kuma mutum ya tsaftace jikinsa da kuma kayansa da kuma gurin da zai yi ibada ɗin. To wannan shine ma'ana tarifin ɗahara ɗin kenan. To sai aksamul miya, an ce su ma za a yi magana akan su, rabe-raben ruwa yadda ya karkasu, da kuma alma'u ɗahur, ruwa wanda yake mai tsarki, wanda yake mai tsarkakewa. Wasu abubuwan suna nan a cikin littafin, wasu kuma wanda babu mun kawo su, za mu ɗan yi magana a kansu insha Allah. To a cikin littafin ya kawo mana, ya ce faslun fi ɗaharati, fasali da ya yi magana a kan tsarki. Ya ce a ɗaharatu ismani, shi tsarki kashi biyu ne, akwai ɗaharatu hadasin wa ɗaharatu kabasin. Ina ga kashe shi kawai. To yana ƙara. Ɗaharatu ismani, tsarki kashi biyu ne, akwai ɗaharatu hadasin da ɗaharatu kabasin. Akwai tsarki na hadasi, shine abun da duk ya fito daga jikin mutum, ko bawali ɗin ko ga'iɗi ko rihi ko wani abu, wannan shine hadasi.
Sai ɗaharatu kabas, shi kuma abun da ya shafi wani abu wanda ya taɓa jikin mutum ko kayansa ko kuma inda zai yi sallah ɗin. To duk wannan tsarki guda biyu ana so a yi su. Wala yasihul jami'u illa bil ma'i ɗahir, dukansu ba za su inganta ba sai da ruwa mai tsarki, almudahhir, wanda yake mai tsarkakewa. To menene ruwa mai tsarki? Shine aka ce wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu aw damuhu aw ra'ihatu. Ruwa mai tsarki shine wanda ɗanɗanonsa bai jirkita ba, haka nan ƙamshinsa ko warinsa daga abun da yake rabuwa da shi a mafi yawan lokaci, bima yufariquhu, ma'ana galiban, a mafi yawan lokaci ba a san shi tare da ruwa ba shi wannan abu. Sai aka ce kamar me? Aka ce kazzaiti wasamni waddasami kulli. Kazzaiti kamar mai, mai wanda yake sakekke kamar irin man gyaɗa haka, wasamni ko kuma mai wanda yake a sandare kamar man shanu, waddasami shi kuma shine romo, abin da ya shafi dukkan romo kowane irin nau'i, kulli ya ce dukkansa. Walwazahi shi kuma shine abin da ya shafi najasa ne amma na dabbobi, ko fitsarinsu ko ga'iɗinsu ko wani abu dai makamancin wannan. Wasabuni ko kuma sabulu dai wannan wanda aka sani, shi ma in ya shiga ruwa yana iya jirkita shi. Walwasaki shi kuma shine dauɗa, duk abu wanda yake datti yayi yawa har ya rinjayi ruwa, to wannan shi ma yana ɓata ruwa. Wa nahwihi, da makamancinsa. Sai aka ce wala basa biturabi wal ham'ati was sabikati wal ajuri. Amma babu laifi idan ruwa ya jirkita da ƙasa ko wani abu wanda ya shafi gishiri gishiri ko kanwa ko kuma wani abu wanda ya shafi jar ƙasa ko wani abu wanda daman wannan abun an san shi a tare da ruwa, to wannan babu wani matsala. To sai yadda za a yi a in najasa ta auku, yadda za a kautar da ita. Ya kawo shi ma fasali, ya ce faslun iza ta'ayyanatin najasatu gusila mahalluha. Idan najasa ta ayyana a guri, to ana wanke gurin. Fa inil tabasat, idan ko ta fantsama, gusila saubu kulluhu, sai a wanke tufan gaba ɗaya. Wa man shakka fi isabatin najasati, wanda ya kokonto a cikin aukuwan najasa, nadaha, to yayyafi. Yana kokonto najasan ta taɓa ko ba ta taɓa ba, to yayyafa ruwa. Wa in asabahu shay'un shakka fi najasatihi fala nadaha alayhi. Amma ya zo misali wucewa ta wani guri, sai aka watso wani ruwa, to yana tunanin wani ruwan najasa ne ko ba najasa ba, sai aka ce to wannan ba sai ya yayyafi ba, kawai ya ɗauka kawai abu ne mai tsarki kawai, shikenan sai ya wuce. Wa man tazakkara najasa, wanda kuma ya tuna najasa, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, qada'a, aka ce to ya yanke sallah, illa an yakafa khurujal waqti, sai dai in ya ji tsoron lokaci zai fita, to nan kam sai ya ƙarasa, saboda muhimmancin lokacin ya fi na wannan najasa. Ba a so mutum ya bar sallah har lokacin ta ya fita. Wa man salla biha nasiyan, wanda ya sallah da ita a cikin mantuwa, wa tazakkara ba'da salami, sai ya tuna bayan sallama, a'ada fil waqti, aka ce to ya dawo da sallan a cikin lokaci. Ana nufin lokaci muktari. In lokaci muktari ya riga ya fita, shikenan. Dama mustahabbi ne dawowa da shi ɗin. To sai abin da ya shafi fara'idul wudu, farillan alwala. Ya ce faslun, wannan fasali ne da zai magana akan fara'idul wudu, farillan alwala. Su farillan alwala sab'un, guda bakwai ne. Anniyatu, akwai niyya, wa ghaslul wajhi, da wanke fiska, wa ghaslul yadaini, da wanke hannaye, ilal mirfaqaini, har zuwa wuyan hannu, wa mashur ra'si, da kuma shafan kai, wa ghuslul rijlain, da wanke kafafu, ilal ka'baini, zuwa idan sawu, waddalku, da kuma cuccuɗawa, wal fawru, da kuma gaggautawa. Ma'ana ana so a gaggauta, kar wani abu ya shiga tsakani, kana cikin yi ka tsaya wani abu, shine suka ce fauru ɗin. Sai sunnonin alwala ɗin. Wa sunanuhu, akwai guslul yadaini ilal ku'ain. Na farko shine wanke hannaye zuwa ku'u, inda shuru'i, lokacin farawa, wal madmadatu, da kurkurar baki, wa istinshaqu, da shaƙa ruwa, wal istinsaru, da facewa, wa raddu mashir ra'si, da juyo da shafar kai, shi ma sunna ne. Wa mashul uznain, sai kuma shafan kunnuwa, wa tajdidul ma'i lahuma, sai kuma sabanta ruwa gare su. Ma'ana ruwan da kai shafan kai, to in ka zo na kunne ka sake taɓa wani ruwa, shine ka sabanta ruwa ɗin kenan. Wa tartibu bainal fara'id, sai kuma jeranta tsakanin farillai, kamar diga wanke fiska da wanke hannu da shafar kai, ana so a jeranta su. Wa man nasiya fardan min a'da'ihi, wanda ya manta wani farilla cikin gabansa, to fa in tazakkara, in ya tuna shi, bil qurbi, a kusa, fa'alahu, ya aikata shi, wa ma ba'dahu, da abin da yake bayansa.
Wa in ɗala, in kuma yayi tsayi, to fa'alahu wahdahu, yayi shi shi kaɗai. Wa a'ada ma salla qablahu, sai ya dawo da abin da ya sallata kafin nan. Wa in taraka sunnatan, in kuma sunna ne ya bari, to fa'alaha, ya aikata ta, wala yu'idu salata, ba zai dawo da sallah ba, saboda ita sunna ba su da ƙarfin da za a ce sai an dawo da sallah. Amma in farilla ne ya bari, to sai ya dawo da sallah. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta lum'a, can an ce gaba ne, nan kuma lum'a kawai wani ɗan guri ne bai wanke ba, to ya wanke shi shi kaɗai da niyya. Wa in salla qabla zalika, in yayi sallah kafin nan, a'ada, to shi ma ya dawo da sallah. Wa man tazakkara al madmadata, wanda ya tuna kurkurar baki, wal istinshaqa, da shaƙa ruwa, ba'da an shara'a fil wajhi, bayan har ya shiga ya fara wanke fiska, to fala yarji'u ilaihima, ba zai dawo saboda wannan ba, hatta yatimma wudu'ahu, sai ya cika alwalarsa, in ya so daga baya sai ya dawo ya yi su. To sai wa fadailuhu, mustahabbai. A nan yana kawo mandubat, amma daman duka ɗaya ne, ko a ce mandubat ko a ce fada'il. To shine mana mustahabbai na alwala ɗin kenan. Yace mustahabban alwala na farko akwai at-tasmiyatu, shine yin bismillah in ka zo yi, ka ce bismillah, kai bismillah. Wa siwaku, da yin siwaki. Wa zaidu alal ghaslatil ula, da kuma ƙari akan wankewa na farko. Fil wajhi, a cikin fiska, wal yadaini, da hannaye. Wasu sukan ce ƙari na biyun shi sunna ne, na ukun shine mustahabi. Wasu kuma suka ce a duk ƙarin ma kawai mustahabi ne. Sannan wal bada'a ko buda'a bi muqaddamin rasi, da farawa da magabacin kai. Wa in ka zo shafan kai, ka fara daga magabacin kai. Wa tartibu sunan, da kuma jeranta sunnoni, shi ma mustahabbi ne. Wa qillatul ma'i alal udwi, da kuma karanta ruwa akan gaɓoɓi, ma'ana kar kai ta kwaranye ruwan yayi yawa. Wa taqdimul yumna alal yusra, da kuma gabatar da dama akan hagu, shi ma mustahabbi ne. Idan mutum yayi alwala, ya wanke hagu sannan ya wanke dama, ba za a ce alwalarsa ta ɓaci ba, sai dai bai aikata mustahabbi ba, abin da ake so ya aikata ba na mandubi ko fada'il, ya bar shi. An fi so ka fara da dama sannan ka yi hagu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yake cewa tayamanu, duk abin da za ku yi ku fara da dama. Wa yustahabbu fi asabi'ir rijlain, wa yajibu taklilu asabi'il yadain. Sannan wajibi ne ya tsefe yatsunsa na hannaye. Sannan an so tsefe yatsu kuma na ƙafafu. Shi wancan an ce wajibi ne, amma na ƙafa aka ce an so ne. Wajibu taklilu lihiyatil kafifati fil wudu'i duna al kasifati. Sannan wajibi ne gemun sama sassauƙa ya ainihin tsefe shi, ma'ana ya sa hannu sosai ya goggoge a cikin alwala, amma dunal kasifati, banda wanda yake mai kauri. Wajibu takliluha fil ghusl, sai aka ce mai kaurin ma in a wanka ne wajibi ne ya goggoge shi sosai ya tsefe shi, walau kanar kasifatan, ko da mai kaurin ne. To daga nan a nan sai ya kawo makruhatul wudu. To su makruhatul wudu ba a kawo su a cikin littafin ba, amma mun kawo su a nan. Su ne kaman yukrahu wudu bi mawdi'i najisin, ma'ana makruhi ne kai alwala a guri wanda yake na najasa, an fi so ka samu guri mai tsarki. Sannan na farko kenan. Na biyu, iksarul ma, makruhi ne ka yawaita ruwa, an fi so ka ɗan yi ruwan daidai daidai. Na uku, wal kalamu li ghairi zikrillah, yin magana ba zikiri ba a cikin alwala, shi ma makruhi ne. Wazaidu ala salas, ko kuma ƙari, an ce a yi sau uku sai ka ƙara, to makruhi ne, ba a so a ƙara akan uku, kamar wanke fiska da wanke hannaye da ake yi da ƙafafu, duka an ce sau uku ne, to ba a so ka ƙara. Wal bad'u bi mu'akkiril a'da, ko ka fara da ƙarshen gaba, an fi so a fara da farko sai ka fara da ƙarshe, ba a so, shi ma makruhi ne. Wa kasratu ziyada, da kuma yawaita ƙari ɗin, shi ma ba a so, ala mahallin fardi, akan wurin farilla. Wa kashful aura, da kuma yaye al'aura, an fi so mutum zai alwala ya zama yana da tufa. Wa masu raqabati, da kuma shafan wuya. In za a yi shafan kai, iya kai aka ce, ba a so a shafi wuya. In ka shafi wuya ka aikata makruhi a cikin alwalan kenan. To daga nan sai ya ce nawaqidul wudu. To su akwai su a cikin littafin. Yana cewa nawaqidul wudu ahdasu wa asbabu, abubuwan da suke warware alwala. Akwai wasu ahdasu ne, ma'ana karrai ne, wa asbab, akwai wasu kuma sababai ne, ma'ana su da kansu suke warware alwala.
Akwai wasu kuma sababi suke yi, a sababin su ne sai alwalan ta warware. Fal ahdas, ya ce su karrai din shine kaman albaulu wal ghaidu wal rihu wal mazyu wal wadi, kaman bawali da ga'idi, bayan gari kenan, wal rihu da iska, wal mazyu da mazi, wal wadi da kuma wadi. Wannan su ne karrai kenan, su da kansu suke walwale alwala din. To wal asbab, sai kuma sababai. Su kuma a cikin su akwai annawmu saqil, bacci mai nauyi. Idan mutum ya bacci mai nauyi, zai iya yiwa alwalansa ta warware shi bai sani ba. Wal igma'u, haka nan kuma suma, in yi suma ma zai iya yiwa alwalansa ta warware bai sani. Wasuru, ko kuma maye, wal jununu, da kuma hauka, wal qiblatu, da kuma sumba na mace, walamsul mar'ati, da kuma shafar mace, in da lazzata, in yi nufin jin daɗi, aw wajadaha, ko kuma ya samu jin daɗin ba tare da ya yi nufi ba, nan ma alwalarsa ta warware. Wa masu zakari baɗin kafi, da kuma shafan al'auransa, zakarinsa, da cikin tafin hannunsa, aw bi baɗin asabi, ko kuma da cikin yatsunsa, ko cikin hannun ko kuma cikin yatsu. Wa man shakka fi hadasin, wanda ya kokonto a cikin kari, wajaba alaihi alwudu, aka ce to lalle alwala ta wajaba gare shi, illa an yakuna muwaswisan, sai dai in mai yawan yin waswasi ne, to fala shi alaihi, wannan ba komai a kansa. Amma wa yajibu alaihi ghuslu zakari kulli min almazi, aka ce idan mazi ya same shi, to dole zai wanke al'auransa duka, amma wala yaksilul unsayayn, ba zai wanke 'ya'yan marena ba. Wal mazi, aka ce shi mazi din, wal ma'ul kharij inda shawati sugra bi tafakkurin aw nazarin aw ghairi, shine ruwa da yake fita lokacin sha'awa wacce take karama, ko da tunani ko da kallo ko wani wannan. To wannan shine abin da ya kawo. Sai na gaba ya kawo almasu alal khuffain, wanda shi ma babu shi a cikin littafin, amma mun kawo shi a nan. Shi maganan shafa akan hufi, shi hufi dai wani abu ne kamar takalmin da ake yin sa da fata. Akwai sauƙi ne da aka yi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi ya yi sauƙi wa al'umma cewa idan mutum ya sa, zai iya in ya zo ya yi alwala, sai kawai in ya wanke sauran gurare sai ya shafi hufin ba tare da ya cire ƙafarsa ba. To wannan sauƙin da aka yi shine shi wanda yake zaune a gida zai iya yi iya yini da kwana, wanda yake matafiyi kuma zai iya yi har zuwa kwana 3. To shine aka ce juzul masu alal kuffaini lil hadiri yawmun wa lailatu, mana ya halatta a yi shafa akan kufi guda biyu ga wanda yake zaune a gida, yini da kwana. Wal musafiri salasatu ayyam wa layaliha, matafiyi kuma an bashi dama har kwana 3, yini da daren duka ukun zai yi. Wa sharɗuhu, to an ce me sharaɗinsa? Sharaɗinsa shine lubsuhu ma ba da daharatin kamila, shine bayan ya gama alwala cikakkiya sai ya sa. Sannan an ce ma za ya mas, menene yake ɓata shafa akan hufi? Za ka ce yabdulu bi salasati umur, akwai abubuwa guda uku da suke ɓata. Wahiya shine na farko dai intihaul mudda shar'an yawmun wa layla lil muqim, mana idan muddan ya ƙare to shikenan ya ƙare kenan. Shine idan mazauni ne yini da kuma dare, in kuma matafiyi ne kwana 3 ɗin yinin su da kwanaki da daren matafiyi. Aw khal'il khuffain, ko kuma in ya cire su to nan ma ya ɓaci kenan. Aw husuli ma yujibul ghusl, ko kuma wani abu wanda zai wajabta wanka ya kama shi kaman janaba, to wannan ma huffi fa dole a cire shi tunda janaba ta same shi. Aw khuruju aksarul qadim, ko kuma ya cire mafi yawan kafansa, to nan ma shafan ya ɓaci kenan. To daga shi sai ya kawo ma yujibul ghusl, wannan akwai shi a cikin littafin, abin da yake wajabta wanka. Ya kawo cewa faslun yajibul ghusl min salasati ashiya, wanka yana wajaba daga abubuwa guda uku. Na farko aljanabatu, janaba, wal haidi da haila, wal nifasi da kuma nifasi, ma'ana jini na haihuwa. Fal janabatu, shi janaba din ismani, aka ce kashi biyu ne. Ahaduhuma, na farkon su, khurujul mani bi lazzatin mutadatu, fitan mani da jin daɗi na al'ada wanda aka sani, fi nawmin, a cikin bacci, aw yakzatin, ko a farke, bi jima'in, da jima'i ne, aw gairi, ko waninsa. Wasani, na biyu, muqibul hashafati fil farji, wayuwan hashafa a cikin al'aura, wannan ma yana wajabta wanka. Aka ce to wa marra fi manamihi ka annahu jami'u wa lam yakhruj minhu maniyun fala shay alayhi, wanda yayi mafarki yaga kaman cewa yana tarawa da mace amma mani bai fita masa ba, to babu komai a kansa.
Wa man wajada fi sawbihi maniyan yabisan la yadri mata asabu iktasala wa adama salla min akli nawmati nama hafi. Wanda kuma ya ga mani a cikin tufansa bushashe, bai san yaushe ya same shi ba, to dole zai yi wanka kuma ya dawo da sallan da ya yi a ƙarshen baccin da ya yi. Sai tana diga yaushe ne ya yi baccin, to sai ya dawo da wannan sallah ɗin. To sai ya kawo kuma abin da ya shafi farillan wanka, su ma akwai su a cikin littafin, ya kawo su cewa fara'ilul gusli, farillan wanka, anniyatu shine anniya inda shuru'i, lokacin farawa za ka yi niyya, farilla ne, wal fawru da kuma gaggautawa, waddalku da kuma cuccuɗawa, wal umumu da gama jiki da ruwa. Waɗannan su ne farillan wankan wanda wajibi ne a yi su lokacin wankan janaba, ko kuma abin da ya shafi ko na haila ko na nifasi. Wasu nanuhu ya kawo sunonin wankan, shi ma shine gusulu yadaini ilal ku'ain, wanke hannaye zuwa ku'u, kalwudu kamar yadda yake alwala, wal marmaratu da kurkurar baki, wa istinshaqu da shaƙa ruwa, wal istinsaru da facewa, wa gusulu simakil uzuni da wanke fatun kunne, wa hiya subatu dakila fi rasi, shine kofan da yake shiga kai ɗin nan. Wa masafatul uzni, amma ta wajen fa yajibu gusulu zahiriha wa batiniha, kace wajibi ne a wanke cikinsa da wajensa. Wa fadailuhu, sai manduba din su ne daman fada'il, ma'ana mustahabbai na wankan, shine albidayatu bi ghaslin najasati, farawa da wanke najasa, summa zakari, sannan al'auransa, fa yalwi indahu, sai ya niyya a lokacin, summa ada'il wudu, sai kuma gaban alwalansa su ma ya wawwanke su maratan maratan sa ɗaya, summa ala jasadi, sai madaukakin jikinsa, wa taslisu ghasli rasi, sai kuma ya ukunta wanke kai, ma'ana ya wanke kai sau uku, wa taqdimu shaqqi jasadi al-ayman, sai kuma ya wanke gefen damansa, jikinsa na dama, sannan ya dawo hagu, wa taqlilul ma'i alal a'da'i, sai kuma karanta ruwa akan gaɓoɓi. Sai aka ce to wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta wata lum'a a udwan ko wata gaba min guzli a cikin wankansa, ba da ila gaslihi, yayi gaggawa ya wanke shi, hina tazakkuri, lokacin da ya tuna, walau ba da shahari, ko da bayan wata ne, wa adama salla qablahu, kuma zai dawo da abin da ya sallata kafin nan. Wa in akarahu ba da zikrihi badala guslu, bayan ya tina sai ya jinkirta, aka ce to wankansa ya ɓaci. Fa in kana fi ada'il wudu'i wa sadafahu usul wudu azzahu, in kuma a cikin gaban alwala ne, wataƙila ko a hannu ne ko fiska, to in ya zo yin alwala, ai wannan alwalan ya shigar da shi, saboda haka ya zama ba komai kenan, wannan ma ya shiga kenan. To anan sai ya kawo nawaqidul ghusl, ma'ana abun da yake wajabta shi wanka ɗin, shi ma babu shi a ciki, to amma mun kawo shi a nan, shi ne ma'ana abin da yake sa a yi shine janaba ɗin ko kuma haila ko kuma nifasi. Waɗannan abubuwan su ne suke sawa a yi shi wankan janaba ɗin. To daga shi sai ya kawo sai maganan taimama. Taimama shi ma akwai shi, sai dai ya tambayi asbab da sauran abubuwa wanda su ma ga su anan. Na farko asbabu tayammum. Shi dai taimama abu ne misali kaman abun da yake sawa a yi alwala, shi yake sa a yi taimama. Idan ka za ka yi alwala ne sai ka rasa ruwa, ko kuma yin amfani da ruwan zai cutar da kai ko zai ƙara maka cuta, ko dai wani uzurin da ba za ka yi amfani da ruwa ba, to sai ka yi taimama. Shi ne ana aka kawo aka ce asbabu tayammum iya asbabul wudu. Abun da yake sa a yi taimama shine sababai abun da suke sa a yi alwala. Fa iza wajaba alwudu ala shaksi, idan alwala ta wajaba akan mutum, walam yajid ma, amma bai samu ruwa ba, to wajaba alaihi tayammum, wajibi ne gare shi sai ya yi taimama. Wa haka za haka nan kuma iza ajaza anil ma'i limaradin wajaba alaihi tayammum lis-salati. Misali ga ruwan amma ba zai yi amfani da shi ba saboda ba shi da lafiya, to sai ya yi taimama saboda ya yi sallah, ko kuma saboda ɗaukan ƙur'ani, ko kuma saboda ɗawafi. To ya kawo shuruɗu tayammum. Daga cikin shuruɗu tayammum shine hiya al-azar wa dawabi allati tas'alu tayammum sahihan badalan min al-wudu aw al-ghusl, wa abraziha fuqdan al-ma.
Abin da sharaɗin shi taimama ɗin shine dai uzurai da ake samu wanda suke sa mutum ya yi taimama ɗin, ko yana da lafiya, misali ya rasa ruwan sai ya yi, ko kuma lokaci zai fita to sai ya yi, ko da ma wanka ne ya kama shi zai iya yi saboda ya yi sallah akan lokaci, don ba a so lokaci ya fita bai yi sallah. Amma mafi girman su dai shine rashin ruwa, bayan an nemi ruwan ba a samu ba, shine fuqdanul ma ba'dal bahsi anhu awil azzi an istimalihi li maradin aw darar, ko kuma saboda gajiyawa ba zai yi amfani da ruwan ba saboda rashin lafiya ko saboda ruwan zai cutar da shi. Sannan da shigar lokaci, daman shi taimama dole sai lokaci ya shiga, ba kaman alwala ba ne ka ce za ka yi alwala ka jira lokacin sallah. A'a, shi taimama dole sai lokacin ya shiga sai ka yi, kuma kana yi sai kawai ka yi sallah, ba za a jira ba. Qabla dukuli waqtiha. Anniyatu, da kuma yin niyya saboda kana so ka halatta yin sallah din. Ma'ana zai iya yiwuwa janaba ne ya samu mutum, to amma lokaci zai fita kuma ba yadda za a yi wanka saboda ko rashin lafiya ko wani abu, to sai ya yi taimama saboda ya halatta masa yin sallah, saboda ya yi sallah a cikin lokaci. To wannan suna daga cikin shuru ɗin. To sai fara'ilu tayammum, farillan taimama wanda su akwai su a cikin littafi. To shi ne ya kawo su yana cewa a fasalin fi tayammum, fasali da zai magana a cikin taimama. Ya ce wai tayammumul musafir fi ghairi ma'siyati, shi matafiyi in dai tafiyarsa ba ta sako ba ce to an ba shi dama zai yi taimama. Wal maridu, mara lafiya kuma, li faridatin aw nafilatin, zai iya yi saboda ya sallan farilla ko sallan nafila. Wa yatayammamul hadiru sahihu lil fara'id, hakanan mutumin da yake zaune a gida kuma mai lafiya shi ma zai iya yin taimama saboda sallan farillai. Idza kafa furuja waqtiha, idan ya ji tsoron lokaci zai fita kafin a samu ruwa ko kafin a yi amfani da ruwa, to kawai sai a yi taimama. Wala ya tayammamu al-hadiru sahihu li nafilati wala jum'ati, sai aka ce amma wanda yake mazaunin gida kuma mai lafiya to ba zai yi taimama ba saboda nafila ko kuma sallan juma'a. Wala janazatin, hakanan sallan jana'iza ma ba zai yi ba, illa idza ta'ayyana alaihi janazatu, sai dai in janazan ta ayyana a kansa ne cewa ba wanda zai yi sallan sai shi, wataƙila ba wanda zai yi a lokacin ko ba wanda yake da alwala, ko sai aka ce sai shi, to shi din kuma ko kuma ana ga janazan ma'ana mamacin zai iya samun wani matsala ko zai jirkita ko wani abu, to sai a ce kawai yayi taimama kawai ya zo yayi. To fara'ilu tayammum, ga farillan taimama din. Na farko yace anniyatu, shine niyya, wa sa'idu dahir, da kuma guri mai tsarki, tunda daman da ƙasa ake, to a samu guri mai tsarki, kar ka je ka samu gurin da yake na najasa ka ce za ka yi taimama. Wa masul waci, da shafan fiska, shi ma farilla ne. Wa masul yadaini ila alku'ain, da kuma shafan hannaye zuwa ku'u. To bambancin su da na alwala kenan. Shi na alwala nan ne farilla, amma a taimama nan ne farilla. Wannan wanda shi a alwala nan sunna ne ba, nan ne farilla, amma a taimama nan ne farilla, nan kuma sunna ne. Wa darbatul ardil ula, da kuma bugun ƙasa da zai yi na farko, shi ma farilla ne. Wal furu, da gaggawa, ma'ana yayi kar ya tsaya, shine furu din, kar ya zama kana jiran ana son daga kai kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Wa dukulul waqti wa ittisaluhu bis salati, da kuma shigar lokaci, kamar yadda muka faɗa, ita taimama ba za ka ce bari kai taimama tun da safe kai ta sallolin azhar al'asar, a'a, ita sai lokacin ya shiga. In asuba ne lokacin ya shiga tukun, bayan alfijir ya keto sai ka yi sallah. Haka in azahar ne bayan zawali lokacin yayi to kai sai ka yi sallah. Wattisaluhu bis salati, sadar da shi da sallah, kana yi ko sai ka yi sallah. Wasa'idu, to zai yi mana bayani akan mene sa'idu da aka faɗa ɗin nan, sa'idu ɗahir. Yace gurin da ake nufin nan huwa turabu, shine turbaya, ka samu guri wanda yake mai turbaya, a nan za ka yi taimama. Wa dubu, ya ce amma za ka iya da tubali ma, misali tubali wanda ake turawa ɗin nan, shi ma za ka iya da shi. Wal hajaru, haka nan dutse ma za ka yi taimama da shi. Aka ce wa salju, haka nan salju ma, an ce salju ƙanƙara ne a lugar larabci. To sai aka ce wasu malamai na malikiya sun tafi akan cewa wai za a iya taimama da shi. Sai suka ce to ya za a yi taimama da salju? Ai daman mutum ruwan ne ba zai taɓa ba ko saboda rashin lafiya ko wani abu. To wannan shi kuma salju ƙanƙara ne ba, sanyi ne ma da shi, ta ya zai yi da shi? To sai suka ce a ana nufin wai marmara ne, Marmara irin dutse mai kauri mai sumul sumul ɗin nan, ko shine salju. Amma dai wasu yi haka ba za ka yi ba. Wal hashishi, ko kuma kan ciyawa, duk ba za ka yi ba, sai dai ƙasa ake so ko waɗannan abin da aka faɗa. Wa nawihi, da makamancin wani. Waru kisa, amma an yi rangwame lil maridi, ga mara lafiya, fi ha'idil hajari, a jikin katanga wanda aka yi ta na dutse. Ma'ana shi bai samu wanda zai kawo masa ƙasa ba, to kawai in yana kusa da katanga na wanda aka yi shi da dutse, zai iya shafa kawai ya yi taimako. Wa ɗubi, da tubali, ko ginin na tubali ne, shi ma zai iya yi. Kaga da shari'a aka ce in lam yajid munawilan gairahu, in bai samu wanda zai kawo masa fa waninsa ba, amma ya samu wanda zai kawo masa ƙasa, to a kawo mar ƙasa kawai yayi da shi, shi yafi. Wa sunanuhu, sai sunnonin taimama ɗin su ne tajdidu sa'idi iliyadaihi, sabanta saba ƙasan da hannayen sai sake sawa na biyun nan, wannan sunna ne. Na farkon nan shine muka ce shi farilla ne, amma na biyun shi sunna ne. Wa masu ma bainal ku'aina mafaqaini, da shafan abin da yake tsakanin ku zuwa nan, kaga nan shine sunna ne a taimama. Wa tartibu, da kuma jerantawa. Wa fadailuhu, sai manduba din, shine ma'ana yawanci yakan kawo su a nan da mandub, shine dai fadail din mustahabbai. Mustahabban taimama shine at-tasmiyatu, yin bismillah, wa taqdimul yumna ala al-yusra, da gabatar da dama akan hagu, a fara da dama kafin hagu. Wa taqdimu zahiri zira'i ala batinihi, da gabatar da zahirin zira'i akan cikin, sai ka fara ta haka za ka yi, sannan sai ka dawo haka, nan shine baɗin, nan kuma zahir ɗin. To in a taimama haka ake so. Wa muqaddami alama, da kuma farko akan ƙarshe, ba ta nan zaka fara, ta nan zaka fara sai ka zo nan. To ya kawo nawaqiduhu, ma'ana abun da yake warware taimama, sai aka ce ai kal wudu'i ne, duk abun da yake warware alwala shine kawai yake warware taimama. Duk abun da ka sani in kayi alwalanka ta warware, to haka taimama. Ma'ana ko taɓa ruwa na abun da ya shafi ko bawali ko ga'iɗi ko iska ko wani abu, duk dai shi yake warware taimama. Aka ce wa nawaqiduhu kal wudu'i, abun da yake warware taimama kaman alwala ne. Wala tusalla faridatan bi tayammumin wahid, sannan ba a sallan farilla guda biyu da taimama ɗaya, ba kaman alwala ba. Ita alwala zaka iya yin alwala in zaka iya riƙe ta, kai sallan asuba da ita, kai azhar, la'asar, magariba, har isha ma. Ranar Fathu Makka an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da alwalarsa duk yayi wannan salloli, duk yana zaune sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake yi, da an zo kawai ayi sallah, da an zo ayi sallah. To in zaka iya, babu ba komai. Amma taimama shi ba haka ba ne, ba a farilla biyu ma da taimama guda ɗaya. Aka ce wa man tayammama li faridatin, wanda ya taimama saboda farilla, jaza lahun nawafilu badaha, ya halatta gare shi bayan yayi farillan yayi nafilfili. An ce ma ba za ka yi farilla biyu ba, amma za ka yi nafila ba. Misali ka yi isha yanzu da taimama, sai ka yi shafa'i da witiri da nafilinka duk sai ka jera su, za ka iya yi. Wa masul musaf, da shafan Qur'ani za ka iya yi, wa dawafu, da dawafi, wa tilawatu, da karatun Qur'ani ne, inna wa zalika, in yayi nufin haka, yayi niyan zai yi. Amma wata salar bis salati walam yukhrijul waqti, to ka ji fa da sharadi a sadar da ita da sallah kuma kar lokaci ya fita. Misali ka yi taimama ne za ka yi sallan isha, to ka yi ƙoƙari cikin muktarin isha duk abin da za ka ɗora ɗin nan ka ɗora a ciki. Amma in muktari ya fita to ba zai yiwu ba. Haka in azahar ɗin ne, haka duk sauran sallolin dai, wa a cikin dai muktarin wannan sallan da kai wa taimaman kai, to ka goya mata sauran abubuwan a cikin muktarin, kar muktarin ya fita. Shine abin da ake nufi.
Akramakallah, niyoyin kenan lokacin da zai yi taimama zai kaddara wannan niyoyin abubuwan da zai bi da su da wannan taimama.
A daman taimaman ta bashi wannan ƙarfin, inda ya yi ta kawai zai ɗora wannan a cikin dai wannan lokacin. Na wajaza bi tayammumin nawafilati kullu ma illa fa, aka ce to ya halatta da taimaman da kai za ka yi nafila, duk abin da aka faɗan nan za ka yi, su karatu, su ɗawafi, su komai, illal faridata, sai dai farilla. Tunda ka yi taimama don nafila ne, to sai dai sauran nafilfili, amma ba za ka yi farilla. Wa man sallal isha bi tayammumin, wanda yayi sallan isha da taimama, qama li shafi wa witri, sai ya tashi zai shafa'i da witri ba da bayan nan min gairi takin, zai iya yi. Kaga ko kar ka dan jirkita kawai da kayi wannan ka dora shafa'i da witri. Aka ce to man tayammama min janabatin fala budda min niyyatiha, duk wanda zai taimama saboda ɗauke janaba to dole yayi niyya. Misali yana da janaba kuma ba zai iya taɓa ruwa ba, kuma lokacin sallah zai fita, to an yadda yayi taimama kawai yayi sallah, amma zai yi wannan niyyar ba cewa niyyan ɗauke Wannan babban ainihin najasa ɗin. Saboda haka zai sa wannan niyyar a cikin ransa. Na'am. To daga nan sai aka dawo bayan an gama maganan taimama, sai aka yi maganan ɗaharatul sobi, ɗaharatul badani, ɗaharatul makan. Waɗannan duka ina ga za su shiga cikin in muka zo shuruɗus salat ne insha Allah, a nan ƙarƙashin nan za su shiga. Na to an ce da farko mu yi ta'arifin sallah. Menene sallah? As-salatu hiya ruknu sani min arkanil islam, wa turafu bi annaha ibadatun tatadammanu aqwalan wa af'alan maksusa, tabda'u bit takbiri wa taktatimu bit taslim. Wannan shine sallah. Wani rukuni ne na biyu a cikin rukunan musulunci, ko daga ka faɗi kalmar shahada sai shi. An san shi kuma wata ibada ne wata tattare akwai maganganu da ayyuka, ko za ka yi ta karatuttuka, za ka yi ta yin ayyuka. Sannan tana farawa da kabbara, tana ƙarewa kuma da sallama. Farkon ta kabbaran harama, ko ƙarshe kuma in ka ce assalamu alaikum, to shikenan ka gama ke. To a nan sai shuruɗus salat, shi ya kawo shi a cikin littafin, akwai shi. Faslun ya ce fi shuruɗus salat, fasali da ya magana a cikin shuruɗan sallah. Wa shuruɗus salati, shuruɗan sallah na farko aka ce daharatul hadasi wa daharatul kabasi. Dahara dai na hadasi da dahara na kabasi, wanda muka faɗa ɗazu. Shi dai hadasi duk abin da ya fito daga jikin mutum shine daharatul hadasi. Daharatul kabas kuma abin da ya shafi badan wasaubi wal makan, ko najasan tana jikinka ne, ko tana kayanka ne, ko inda za ka yi sallah ɗin, to dole sai ka kau da su, shine kabasi. Wancan hadas, wannan kuma kabas. To sharaɗi ne a cikin sallah, dole sai an kau da wannan, a samu ɗahara na hadasi, ka yi tsarki, ka yi alwala. Sannan kabasi ma ya zama jikinka ba wani najasa, kayanka babu, wurin da za ka yi sallah ma babu. Sannan wasatrul aurati, da sitirci al'aura, shi ma sharaɗi ne a cikin sallah. Wastiqbalul qiblati, da kuma fiskantar alƙibla, shi ma sharaɗi ne. Wa tarkul kalami, da kuma barin magana, zance. Wa tarkul aqwalil kasira, da barin ayyuka masu yawa. To sai aka ce, to tunda an ce ana so a yi maganar sitirta al'aura, to ya al'auran yake? Sai aka ce wa auratul rajuli ma baina surrati ila rukbati. Shi al'auran namiji dai daga tsakanin cibiyansa ne zuwa gwiwansa. In ya rufe nan dai ya yi sallah, to sallah ta yi. Wal mar'atu kulluha auratu, sai aka ce amma ita mace ba dukkan ta al'aura ne, ma adal wajha wal kaffain, banda fiskanta kawai da tafukanta, su ne kawai ba al'aura. Wa tukrahu salatu, an karhanta yin sallah fi sarawili, a cikin kawai mutum ya sa wando kaɗai ya yi sallah, makruhi ne. Illa idza kana fawqa, sai dai ya ɗora wani abu, ko da wani bes ne ya ɗora sama da shi. Aka ce to wa man tanajjasa sawbu wa lam yajid sawban ghayrahu wa lam yajid ma yaghsilu bi aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilu wa qama hudud al-waqti salla bi najasati. Wanda tufansa ya zama akwai najasa, bai samu wani kaya kuma da zai sa ba, bai samu daman wankewa ba, to kawai da lokaci ya fita gware yi sallan haka, saboda muhimmancin lokacin ya fi wancan. Saboda ba a yadda a jinkirta sallah har ta fita daga lokacinta ba, saboda in mutum yi haka ya yi babban sabo, ba a so yi haka. Wanda kuma bai samu, wa man laysa ma sulbi auratahu sallahu ya, idan har ya kai ga mutum bai samu abun da zai suturta al'auransa ba, aka ce an yadda ma ko da tsirara ne yayi sallah. Wa man aqda alqiblata, wanda kuma ya kauce wa alqibla, to a ada fil waqti, ya dawo da sallan a cikin lokaci. Yayi sallah sai ta bayyana a inda ya kallon nan fa ba alqibla ba ne, to ya dawo da shi a cikin lokaci, ma'ana lokaci muktari. Sai aka ce wa kullu i'adatin fi waqti fa hiya fadilatu, duk abin da aka ce a dawo da shi a cikin lokaci, dawowa da shi din mustahabbi ne. Wa kullu ma tu'adu min salatu fil waqti fala tu'adu minhu fa'itatu wan nafila, duk kuma abin da aka ce a dawo da shi ɗin nan, ba a dawo da fa'ita wanda ta riga ta wuce ko kuma nafila, duk ba a dawo da su. Na to sai aniyatu salati, na sai farillan sallah ko da to su ma ga su dai akwai su a cikin littafin. Yayi magana ce faslun fara'ilus salati, faslun ya zai magana farillan sallah. Na farko niyyatu salatin muayyana, niyya na sallah din wanda zaka ayyana cewa wannan sallan wace sallah ce, asuba ne zaka yi ko azhar ne ko la'asar ko magariba ko isha, ma'ana ka ayyana wace sallah zaka yi.
Ko baka faɗi lafazin ba na niyyan, to ka ayyana dai a cikin zuciyarka, saboda dama bayyana ba dole ba ne, amma dole dai kai niyya cikin cewa za ka yi sallan kaza ne. Wa takbiratul ihram, da kuma kabbaran harama, shi ma farilla ne. Wal qiyamu laha, da tsayawa don yin sa. Wal fatihatu, da karatun fatiha, shi ma farilla ne. Wal qiyamu laha, da tsayawa don karatun fatiha ne. Wal ruku'u, da ruku'i, wa rafu minhu, da dagowa daga ruku'i, duk farillai ne. Wa sujudu, da sujada, ala jabhati, kan goshi, wa rafu minhu, da dagowa daga gare shi, wal i'tidalu, da daidaito, wa dumaniyatu, da nitsuwa, wa tartibu bayna fara'ilha, da jeranta tsakanin farillai din. Wassalamu, da yin sallama, wa julusuhu allazi yuqarinuhu, da wannan zaman da yake game da shi, mana iya zaman da za ka yi ka ce assalamu alaikum din, saboda ka san shi zaman tayya ai shi sunna ne. To amma wannan na lokacin ka ce assalamu alaikum, shi wannan farilla ne. Wa sharɗu niyyati muqaranatu ta, shi sharaɗin niyya a haɗa ta da kabbarar harama, mana lokacin da ka zo yi sai ka kana yin niyya kawai sai ka ce Allahu, kai kabbar, kar ka tsawaita abu. To wannan farille kenan. Sai sunnoni. Wa sunanuha, ya ce sunnonin sallah kuma al-iqamatu, shi al-iqama, yin iqama, wa suratu, da sura, allati ba'da al-fatiha, wanda ake karantawa bayan fatiha, wal qiyamu laha, da tsayawa saboda ita karatun sura din, wasirru, da ɓoyewa, fi ma yusarru fihi, cikin abin da ake ɓoyewa. Duk inda ake ɓoye karatu, to ɓoyewan sunna ne. Wal jahru, da bayyanawa, fi ma yusarru fihi, inda ake bayyanawa, to wannan bayyanawan sunna ne. Wa sami Allahu liman hamidu, da faɗin sami Allahu liman hamidu. Wa kullu takbiratin sunnatun, haka kowace kabbara sunna ne, illa al-ula, sai dai ta farkon nan, kabbara haraman nan, ita farilla ne kamar yadda muka faɗa. Wa tashahhudani, da tahiyan nan guda biyu, wal julusu, da zama, lahuma, gare su, shi ma sunnoni ne. Wa taqdimul fatiha ala sura, da gabatar da fatiha akan sura, ma'ana kar ka fara da sura, ka fara da fatiha, shi ma sunna. Wa taslimatu saniya, da sallama na biyu, wa salisa, da ta uku, lil mamumi, ga mamu. Wal jaru bit taslimati wajiba, da bayyanawa na sallaman nan na wajibi, ana so ka bayyana shi, sunna ne. Wa salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sujudu ala anfi, da yin sujada akan hancin kai taba ƙasa, wal kaffani, da tafukanka, wa rukbatani, da gwiwowinka, wa rafil kadamaini, da dukkan gefen yatsunka. Wa suratu li ghairil mamumi, da yin sutura ga wani mamu. Shi mamu dama in liman ya riga ya sa sutura shikenan, liman ne kar ka wuce ta gabansa, ma ka wuce ta gaban mamu shi ba wani matsala ba. Wa aqalluha gila zurumihim, to amma mafi ƙarancin aka ce kaman kaurin mashi, wa dole zira'i, tsayinsa kuma kaman zira'i, ɗahirin, kuma in za a sa sutura ya zama abu ne mai tsarki, kar a kawo wani abu mai najasa a sa. Sabitin, kuma wanda zai tabbata, kar wanda kawai iska zai ɗauke shi. Gairi mushawishin, ba kuma wanda zai ringa kawo tashwishi ba, wataƙila akwai zane-zane a jiki zai ringa ɗauke ma hankali, to ba a son irin wannan. Wa fadailuha, sai mustahabban sallah, shine raf'ul yadaini inda al-ihrami, daga hannayenka da zaka in ka zo zaka yi kabbar harama ɗin nan mustahabi ne, hatta tuqabila uznaini, har ya zo daura da kunnuwanka. Wa qaulul ma'mum wal fazzi rabbana wa lakal hamd, da mamu wanda yake bin liman da fazzi mai sallah shi kadai, cewan su rabbana wa lakal hamdu mustahabi. Wa ta'minu, da yin ta'min in ba'da al-fatihati, liman ya karanta fatiha a ce amin ɗin nan mustahabi. Lil fazzi wal ma'mum, ga shi mutum mai sallah shi kadai da kuma mai bin liman. Sai aka ce wala yaqulu al Imam, shi liman ba zai faɗe ta ba illa fi qira'ati sirri, sai dai a karatu wanda yake ɓoyewa, amma wanda yake bayyana ba zai faɗa. Wa tasbihu fi ruku'i, da yin tasbih a cikin ruku'i, wa du'a fi sujudi, da yin addu'a cikin sujada, duk musahabi ne. Wa tabilu qira'ati fi subhi, da tsawaita karatu a cikin asuba, wa zuri, da azhar, taliha, wanda take binta, wa taksiruha fil asri wal maghribi, da takaita karatu a gajarta shi, a gajarta a cikin sallar la'asar da magariba. Wa tawassuduha fil isha'i, isha kuma a yi tsaka tsakiya, ba gajerewa kuma mai tsayi ba. Wa takunu suratul ula qabla thaniya atwal, ya zama na suran da zaka yi na farko ya fi tsayi akan na biyu. Wal atul ma'luma fi ruku'i wa sujudi wal julusi, da kuma ɗan kamanni sananne a cikin ruku'i da sujada, ma'ana ɗan yadda zaka ɗan jira har ka ɗan yi tasbihi haka a sujada, haka a sujada ka yi addu'a, a ruku'i kuma ka yi tasbihi, da kuma zaman da za ka yi duk dai ka ringa ɗan kar ya zama saurin yayi yau. Da kuma yin kunuti a ɓoye qabla ruku'i, kafin ruku'i, wa ba da surati, da bayan sura, fi sani tusubi, a cikin raka'a ta biyu na sallan asuba. Wa yajuzu ba da ruku, Yana halatta bayan ruku'i ma, misali bayan kai ruku'i ka ɗago, in kai ba komai. Wa du'a ba da tashahhudi sani, da yin addu'a bayan tahiya na biyu. Wa yakunu tashahhudu sani awwala min al-awwal, tahiya na biyu ya zama yafi tsayi akan na farko. Wa tayammunu bisalam wa tariku sababa fi tashahhud, da kuma damanta in za ka yi sallama ta dama, assalamu alaikum, da kuma motsa yatsa ɗin nan da ake a cikin tahiya. Sannan ba a son kai ta waiwayawa nan ka waiwaya, da kuma rumtse idanu ba a so, da yin basmala da ta'awuzi a cikin farilla shi ma musabi. Wa yajuzani, amma an ce sun halatta a cikin nafila. Wani a cikin nafila ne ya halatta za ka yi, amma in a farilla ne ba a so a yi. Wal wuqufu ala rijlin wahida, da kuma tsayawa akan kafa guda ɗaya, illa ya dole qiyamu, sai dai in tsayawan naka ne yayi tsayi to zaka iya wannan. Da kuma gwama kafafuwan ka haɗa su, shi ma ba a so, ko kuma sa wani dirhami ko wani abu a bakinka, ko wani abu wanda zai kawo tashwishi a cikin aljihu ko a gefen riga, to duk wannan ne ba a so. Da kuma yin tunani mai yawa a cikin abin da ya shafi duniya, da duk dai abin da zai shagaltar da shi gabarin jin tsoron Allah a cikin sallah ba a so. Na. Na. Sai mubdilatu salat, abubuwan da suke bata sallah ɗin. To su ma ga sunan ba kasu a cikin littafin ba. Su ne aka ce hiyal umuru allati idza fa'ala al-musalli afsada salatahu wa wajaba alayhi i'adatuha wa abrazuha intiqadu dahar. Abubuwan da suke bata sallah, idan mai sallah yana yi su a cikin sallah, sallarsa za ta iya ɓaci. Babba daga cikin su dai shine warwarewan alwalansa, in ta warware sallarsa ta ɓaci, kamar hadasi ke. Ko kuma ta'ammudul kalam, yayi magana da gangan, ya ɓata sallar shi. Ko kuma al'aklu aw shurb, ko ya ci abinci ko ya sha wani abu, ko kuma yin wani motsi mai yawa, shi ma yana ɓata sallah. Ko kuma khashful aura amdan, ya zama al'aurarsa ta yaye kuma da gangan, shi ma yana ɓata sallah. Ko al'inhiraful khasir an alqibla, ko kuma ya kalli, ya kauce wa alqibla, wannan ma musamman ya zama ya kalli, ya juya ya kalli yamma, to sallarsa tana ɓaci. Da kuma barin rukuni ko sharaɗi daga cikin sharuɗan nan da aka faɗa, da kuma yin dariya, wannan duka suna ɓata sallah. To sai kuma abubuwan da aka ce su akwai afuwa kansu, ba sa ɓata sallah. Na farko akwai alharkatul yasira lil haja ka hakkil jismi, misali ɗan motsi kaɗan, ko don ya ɗan ya ji, ko ya ɗan ma'ana ka ci jikinsa haka ya ji ƙaiƙayi, ya ɗan sosa haka, wannan ba zai ɓata sallah. Ko kuma ya ɗan gyara tufarsa, ba zai ɓata sallah ba. Ko kuma yin tabassum, murmushi ba dariya ba, duna ƙaƙatin, wannan ba zai ɓata sallah ba. Ko kuma yana cikin sallah sai wata macijiya ko wani kunama yayyo kansa, to wannan ya tsaya ya kashe, ba zai ɓata sallah ba. Qatlul hayya aw al aqrab. Ko kuma albuka'un nati an khushu'in la ta'ammudi, ya kuka wanda saboda tsoron Allah ya sa shi yayi, ba wai haka kawai yayi shi da gangan ba, to wannan baya ɓata sallah. Ko wani ɗan a ƙofa ne haka yana kusa da ita ya ɗan buɗe, shi ma ba zai ɓata ba. Ko kuma ɗan taku haka yayi, taku ɗaya zuwa biyu, ko misali zai shiga sahu na gaba ko wani abu makamancin wannan, ba zai ɓata sallah ba. Ko kuma a'a, wani yaro ne ɗan ɗaga yaro ko ya aje yaro, to irin waɗannan duka ba sa ɓata sallah. Na to bayan su sai ya kawo, na ok, salatu jama'a, ma'ana yin sallan jam'i. Ok, abun da ya shafi ma'ana ƙari da kuma daɗi a cikin sallah, ma'ana abun da ya shafi babu fisawi kenan za mu taɓa insha Allah, kamar yadda ya kawo ana. To babu fisawi, wannan babu yana magana a cikin rafkanuwa. Wa sujudu sahwi fi salati sunnatu, shi sujada na rafkanuwa a cikin sallah sunna ne. Falin nuksani sajadatani qabla salami ba da tamami tashahhudain. Idan mutum ragi yayi, to zai yi sujada guda biyu kafin sallama. Bayan cikan ya gama tahiyyansa sai ya kawo Yayi sujada guda biyu, sai sake kawo wani tahiya, sai ya yi sallama. Wali ziyadatu kuma sujadatani ba da salami, in kuma ƙari yayi to zai sujada guda biyu nan kuma sai bayan yayi sallama sai yayi sujadodi, sai sake dawowa ya tahiya, sai yayi sallama. Wa yusallimu taslimatan ukhra, sai ya wata sallama daban. Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, aka ce abu biyu ne ya haɗu, ya rage wani abu kuma yayi ƙari, to me zai yi? Aka ce sai sujada qabli. Misali nan zai bayyana karatu sai ya yi shi a ɓoye, kaga ya rage kenan. Sai kuma ya je ya ƙara raka'a ɗaya kuma, kaga abu biyu, ga rage ga ƙari, to kaga sai ya yi sujada qabli. Wa man nasiya sujudal qabliya, wanda ya manta sujada qabli hatta sallama, har sai da yi sallama, to sajada in kana qariba, aka ce in a kusa ne to maza sai yi sujada. Wa in ɗala, in kuma abun yayi tsayi, aw kharaja min al masjid, ko ma ya fita daga cikin masallacin, to batsalar sujud, to wannan sujudan fa ta ɓaci. Kuma wata bilu salatu ma'ahu, sallan ma tana ɓaci tun da sujudan ma ta ɓaci. Amma fa da shar'i, in kana ala salasi sunanin aw aksara min zalik, sai in sunnonin da ya barin sun kai uku ko sama da uku, shine wannan shar'i. Wa illa, in ba haka ba, wala tabdil, ba za ta ɓaci. In misali kawai sunna ɗaya ce ko ma biyu, to ba zai sa ya ɓaci. Wa man nasiya sujudal ba'diyya, wanda kuma ya manta sujada ba'di, sajadahu, shi ma ya wannan sujadan, walau ba da amin, aka ce wai ko da bayan shekara ne ya tuna to yayi. Mai Mudawwana kuma ya ce walau ba da shari, wai ko bayan wata ne in ya tuna yayi. Wa man naqasa faridatan, wanda ya tauye farilla, to fala zai sujudu anha, in dai farilla ne ka bari to sujada ba zai yi isar maka ba, kawai wannan kan dole raka'an ne ta samu matsala sai an kawo wata raka'a. Wa man naqasa al-fadaila, wanda kuma ya tauye mustahabbi ne, abin da ya tauye din bai yi din ba, to fala sujuda alai, wannan ba sujuda a kansa. Wala yakunu sujudul qabli illa li tarki sunnatayn, ba yin sujada qabli sai ga barin sunnoni guda biyu fa aksara, ko abin da yafi sunna guda biyu. Wa amma sunnatul wahida, amma in sunna guda ɗaya ce, fala sujuda laha, ba a mata sujada, illa sirra wal jahar, aka ce in kaga an yi sai dai in boyewa ne ko kuma bayyanawa. Su ɗin ma kuma in ka lura ai kusan guda biyu ne, saboda tsayawa yin su ɗin, tsayawa lokacin da yayi karatun, ai shi ma wannan tsayawa sunna ne, in ɓoye wannan in ma bayyana ne, saboda haka suna da ƙarfi ne su. Faman asarra fil jahri, wanda ya ɓoye inda ake bayyanawa, sajada qabla salami, sai sujada qabli, saboda me? Yayi ragi. Wa man jahara fi sirri, wanda kuma ya bayyana inda ake ɓoyewa, shi kuma yayi ƙari, sujada ba da salami, sai sujada ba'di. Wa man takallama sahiyan, wanda ya zance da rafkanuwa, sujada ba da salami, shi ma zai sujada ba'di. Wa man sallama min rak'ataini, wanda ya sallama daga raka'a biyu kawai ya manta sai ya sallama sahiyan cikin rafkanuwa, to sai ya tashi ya ciko sauran biyu. Misali in a raka'a mai sallah mai raka'a huɗu ne, to amma zai sujada ba'adi. Wa man zada fi salati rak'atan aw rak'ataini, wanda a cikin sallansa ya ƙara raka'a ɗaya ko biyu, to zai sujada ba'adi. Wa man zada fi salati mislaha badalat, wanda ya ƙara a cikin sallarsa misalinta to ta ɓaci. Misali sallan asuba raka'a biyu ne ba, sai ya ƙara biyu, to sallah ta ɓaci. Ko azahar mai huɗu ne sai ya yi takwas, to sallah ta ɓaci. Ko magariba mai uku sai ya yi shida, to sallah ta ɓaci. Wa man shakka fi kamali salatihi, wanda ya kokonto a cikin sallarsa ta cika ne ko bata cika ba, to a tabi ma shakka fi, ya kawo abun da yake kokonto din kawai. Wa shakku fi nuqsani ka tahaqquqi, yin kokonto a cikin rage to kaman tabbatarwa ne. In kana kokonton kana ga fa ka rage abu, to kawai ka tabbatar kawai sai ka kawo abun kawai. Fa man shakka fi raqatin aw sajdatin atabiya, wanda ya kokonto a cikin raka'a ko sujada to ya zo da ita. Wa sujada ba da salami, sai ya sujada ba. Wa in shakka fi salami sallama, in yana kokonton cewa yayi sallama ne kan ko bai yi ba, to yayi sallaman kawai, in kana qariban a kusa ne, wala sujuda alai, shikenan ba yayi wani sujada ba. Wa in dala, in ko abun yayi tsayi fa, to batalar salatu, sallansa ta ɓaci. Wal muwaswisu yatruku waswasata, akwai wanda yake yawan waswasi, kullum yana kokonton wannan kaza yayi ne bai yi ba ne, to wannan aka ce abun da zai ya daina kawai, ya yi ƙoƙari ya cire abun a ransa, min kalbi, daga zuciyarsa. Amma wala ya tibi ma shakka fi, ba zai ce koyaushe duk abun da ya kwanto sai ya kawo ba, ai shi ya riga kokonto ya aure shi. Walakin sai dai ya zudu ba da salami, sai koyaushe kawai ya ringa sujada ba ji, sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsan, daidai ne kokonton da yayi cikin ƙari ne ko ragi ne, shi dai kawai abin da aka ɗora masa kawai ya ringa ba'adi koyaushe kawai.
Wa man jahara fil qunuti, wanda ya bayyana al qunuti, fala sujuda alaihi, ba komai gare shi. Ana yi a ɓoye ne sai a bayyane, ba komai gare shi. Walakinahu, sai dai yukrahu amdu, makruhi ne abun da gangan. Wa man zada surata fi raqatayn al-akhiratayn fala sujuda alaihi. Wanda ya ƙara sura a cikin raka'o'in nan na ƙarshe guda biyu, misali a sallan azahar ko la'asar, tunda raka'o'i na ƙarshen nan ai ba a yin sura ko Fatiha kaɗai ake yi, sai ya yi sura, to ba komai gare shi, ba sujada a kansa. Wa man sami'a zikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa fi salati, yana cikin sallah sai ya ji an ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ya masa salati, fa salla alaihi, sai ya masa salati, wala shi alaihi, ba komai gare shi. Sawa'un kana sahiyan aw aminan, yayi da rafkanuwa ne ko da gangan, ba komai. Aw qa'iman aw jalisan, a tsaye yake ne ko a zaune lokacin, ba da komai. Wa man qara'a surataini, wanda ya karanta surori guda biyu, fa aksara, ko abun da ya fi haka, fi raqatin wahidatin, a cikin raka ɗaya sai ya karanta sura biyu. Aw karaja min suratin ila suratin, ko ya fita daga wata sura ya shiga wata. Aw raka'a qabla tamami surati, ko kuma sura bata ƙare ba yayi ruku'i, to fala shay alaihi fi jami'i zalika, duk wannan abun ba komai akan shi. Wa man ashara fi salati bi yadi aw rasihi fala shay alaihi. Wanda yayi nuni a cikin sallarsa da hannunsa ko da kansa, ba komai gare shi. Wani ne yana buƙatar wani abu sai ya dan masa nuni, ya masa ishara, ko da ka ko da hannu, ba komai gare shi. Wa man karara Fatiha ta sahiyan sajada ba da salam, wanda ya maimaita Fatiha a cikin rafkanuwa zai sujada ba'di. Wa in kana amidan, inda gangan ne kuma, to fa zahirul butnan, aka ce abin da yafi bayyana dai an ce sallarsa ta bashi, ma'ana sallarsa ta ɓaci. Wa man tazakkara surata ba'da inhina'i ila ruku'i, wanda ya tuna sura bayan har yayi ruku'i ya tafi can, to fala yarju ilaiha, ba zai dawo saboda ita ba. Wa man tazakkara sirra, wanda ma'ana kawai yayi ragi sun yayi sai yayi kabli. Wa man tazakkara sirra, wanda ya tuna koyewa aw jara ko bayyana qabla ruku'i, kafin ya ruku'i, to adal qira'at, ana so ya dawo da karatu tunda bai riga yayi ruku'i ba. Fa in kana zalika fi surati wada a ada, in sura ne kadai to ya dawo da ita kadai, wala sujuda alaihi, ba sujuda akan shi. Wa in kana fil Fatiha da ada wa da salami, amma in Fatiha ne ya dawo da ita kuma zai yi sujada ba'di. Wa in fata bin ruku'i sai da tarki jahari qabla salami, in abun ya riga ya wuce, a ya riga ya ruku'i, to sai yi sujada saboda ya bar bayyanawa, sai yi sujada qabli. Wali tarki sirri, in kuma boyewa ne ya bari, to ba'di zai saboda ya yi ƙari kenan, sai sujada ba'di. Sawa'un kana min al-Fatihati aw surati, aka ce wannan daidai ne ko Fatiha ne ko kuma sura ta ita kadai, abun da dai zai yi kenan. To wannan shine abun da ya shafi a wannan ƙasa wadada cikin abun da aka kawo. Sai na gaba, na'am, magana an ce al'imama, magana akan limanci. Ma'ana shi sallah koyaushe ana son zaka dinga bin liman ne, akwai wanda yake gaban ka, shi kake koyi da shi, saboda innama ju'ila al-imamu li utamma bihi, ko hadisi ya faɗi haka, ai an sa liman ne don ai koyi da shi. Saboda haka ba zai yiwu ka zama kana riga shi yin wani abu. Shi yasa a ƙasa ma sai ya ɗora at-takalluf anil Imam, ma'ana ka zama dole kana saurarawa liman, ka jira sai yayi ruku'i sai ka yi, in sujada ne ma ka jira sai yayi, in ɗagowa ne ka jira, kar ka dinga riga shi. Saboda akwai wasu abubuwan da in ka riga liman ma sallah kama ta ɓaci, ko misali kamar kabbara harama da kuma sallama, wannan abubuwa guda biyu in ka riga liman sallah ka ta ɓaci. Sauran ne aka ce aka ɗan afuwa, amma dai ba a so kar ka yi haka. Sai almasbuk, ma'ana wanda ya zo ya samu an shiga sallah, to shi ma dai abin da ake so idan duk abin da liman ya yi shi zai yi. In kuma aka yi sallah da liman ɗin, idan a cikin yana bin liman sai wani abu ya samu liman, ko badi ko ƙabli, to shi ma zai yi. Amma in baya nan aka yi abun, to shi bai shafe shi. Amma in abun ya liman ya mana liman abun ya same shi ya zo ya bi sallah, to shi ma dole zai yi wannan. To sai qada'u ma fata, rama abun da ya wuce. Misali ana bin ka salloli, to dole za ka rama su. Ina ga kamar ya kawo abu wani abu daga ciki a cikin wannan littafi cewa ya yi magana akan fasali musamman cewa yajibu qada'u ma fi zimmati min as-salawat, mana wajibi ne a rama abun da yake wuyan mutum daga salloli da suka wuce masa. Shine aka ce in kana hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kana safariyatan qadaha safariyatan.
Idan lokacin da ta wuce a cikin zaman gida ne, to in ya zo rama ma haka zai. In ku a cikin tafiya ne, to in ya zo rama ma haka zai. Mana in kasaru ne, kasaru zai yi, in cikawa ne, cikawa zai yi. Sawa'un kana hina alqada fi hadarin aw safar. Lokacin da ya zo rama a ina yake, a gida yake ne ko a tafiya, zai dai duba ya aka yi waccan ta wuce masa. In a zaman gida ne, ya rama ta na zaman gida, in a tafiya ne, ya rama ta a sallan tafiya. Wa tartibu bainal hadiratayn, da kuma jeranta tsakanin salloli guda biyu. Ga sunan sun zo azhar da al'asar, dole sai an fara azhar sannan a yi la'asar, ba zai a yi la'asar sannan a zo a yi azhar ba. Haka nan kuma da jeranta yasirul fawaid, wanda suka wuce, wanda suke kaɗan, tare da wanda ta zo yanzu, tare da ya tuna kuma yana da dama. Na'am, na'am. Wal yasiru, aka ce yasiri ɗin shine salloli guda huɗu ko ƙasa da huɗu, su ne yasir. To dole sai an yi su kafin a ɗora ta gaba. Wa man kana alayhi arba'u salawati, wanda salloli guda suka tabbata a kansa, suka ma'ana suke kansa, fa aqallu ko abin da yake ƙasa da haka, ya sallace su kafin hadira, sai ya yi su sannan sai ya yi hadira ɗin. Ba zai fara da hadira daga baya ya yi su. Walau karaja waqtuha, ko da hadiran lokacin da zai fita. Wa yajuzu al-qada fi kulli waqtin, kuma in ramuwa yake, to shi koyaushe kawai zai yi ta yi, ba za a ce to ai yanzu ba a yin nafila, a ai shi ramuwa yake, zai yi ta yi. Wala yatanaffalu man alaihi al-qada, aka ce wanda kuma yake da ramko a kansa, yana da salloli na ramuwa a kansa, to shi ai ba a ce yayi nafila ba, tun daga wanda ake bin sa, ai wannan su zai yi ta yi. Ba zai yi sallan walaha ba ko kuma qiyamu Ramadan kaman ashan. Wala yajuzu lahu illa shafa wal, aka ce sai dai shafa'i da witiri kawai, da kuma raka'atul fajri shi zai yi, da kuma sallan idi guda biyu, da kuma kusuf na kisfewar misali wata, shi ne ake kawo shi da ɗigo ko wancan mai kaulasan kuma na rana. Wal istisqa, da kuma sallar ruwa, wannan mana shine wanda ya kama musamman kaga shi raka'atan fajr, tunda daman shi haramawa ma ake, in ka baka yi ba za ka rama ta. To wa yajuzu liman alaihim alqada an yusallu jama'at. Misali mutane suna da ramuwa a kansu, kuma irin ramuwan iri ɗaya ne, to za su haɗu su ringa yin jam'i. Idza stawa salatu, in dai sallar ta zama iri ɗaya ce. Wa man nasiya adada ma alayhi min qada'i sallah adadan la yabqa ma'ahu shakku. Aka ce mutum ne ya manta, ana bin sa salloli da yawa, amma ya manta ma adadin su, to yayi ta yi kawai har sai ya fidda shakka, ya ga cewa ka yanzu kan fa na biya, to shikenan. In yayi haka to shikenan ya gama. Na'am. To sai fadlu salatul jama'a, ma'ana magana akan falalan sallan jam'i. Lalle sallan jam'i tana da falala ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafdulu salatul fazzi bi 27 daraja, ko salatul jama'a ta fi sallah kai kadai da wajen daraja 27. To kaga ya kamata mutum ya ƙoƙari ya dinga zuwa jam'i. Har ma Abdullahi bin Abbas ya ce ana tsorace mutumin da baya jam'i mummunan cikawa, saboda haka ba a so in mutum zai sallah ana so ya zama yana yi a cikin jam'i. To sai abu na kusa da na ƙarshe shine sallan wanda yake da uzuri. Misali wani uzuri ya same shi kamar wani tasalsuli ko na bawali ko wani abu, to wannan shi an masa uzuri, lokacin sallah in ya shigo ya yi alwala ya yi sallah, ko da yana cikin sallan abun yana fito masa ba komai, saboda uzuri ne an riga an. Ko kuma wani wanda yake da uzuri irin na bare iya sallah a tsaye ba, zai iya yi a zaune, ko kuma a sai a kishingide, ko kuma sai ya jingina. To duka in uzuri ya kama to an masa sauƙi ya yi su gwargwadon da yadda zai iya. Na ƙarshe shine maganan sallama, wanda shi yake nuna fita daga cikin sallah. Dama idan dai aka riga aka yi sallama to fa sallah ta ƙare kenan. Shi yasa ma aka ce idan ka riga liman yin sallama to sallar ka ta ɓaci. Kar ka yadda ka riga liman sallama, duk wanda za ka yi ka ringa jiransa, musamman ma shi wannan sallama ɗin. To wannan su ne dai kusan abubuwan duka dai a gurguje wanda aka kawo, mun kusan mun yi magana a kansu insha Allah. To muna gode wa Allah tabaraka ta'ala da muka samu daman tattaunawa a kansu, duk da dai cewa an yi a gurguje ne, amma dai wannan a taƙaice kenan. Muna jawo hankalin yan uwa, lallai irin wannan daura ɗin babu laifi a ringa yin sa saboda zai taimaka. To amma fa lallai wajibinmu ne dole mu ringa bibiyan zaurukan malamai, saboda a je a yi abun biddika sosai.
Ka je a hankali ka karanta abu, ka ɗan jira, ka sake karantawa, ka ɗan jira, saboda shi ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Irin wannan ɗin kuma in wata munasaba ta zo ba laifi a yi shi, shi ma zai zama dai muna ainihin tunatar da juna ne akan abubuwan da muke karantawa. Kuma wannan littafi littafi ne wanda ya tattara abubuwa da yawa. An ce masail sun fi 90 da wani abu. Yanzu ma gashi wanda muka yi ɗin nan sun kusa 60, wajen 59 ko kusan 60. To kaga suna nan da yawa, ba zai a cikin lokaci kaɗan a ce an gama da su duka ba, amma dai ala ayi hal za a samu dai ɗan wani abu dai da aka yi. Saboda haka muna gode wa Allah tabaraka ta'ala, muna kuma ƙara jaddadawa dai matasa irin wannan kwamiti yana da kyau ƙwarai da gaske, wanda zai ringa shajja a matasa akan karatu. Saboda shi wannan addini namu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana kiran mu cewa kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil kamisa fatalika. Shi manzo Allah abin da ya kira mu kenan, ya ce abin da yake so, yana so da za a samu kowane ɗaya daga cikin al'ummar sa ya zama malami. Abin da yake so kenan. To in abun bai yi ba, to ya zama muta'allim, ma'ana ya yi ta ƙoƙari bai zama malamin ba, to amma ya zama mai neman ilimi. Kar ya aje littafi ya ce a shi yanzu ya haƙura, a'a, ya ci gaba da zuwa, ya zama muta'allim, ya ɗau littafi kenan ya je karatu. In haka bai samu ba, to ya zama mustami, ko da sama'an ne, ya je ya zauna inda ake karatu ya saurara. Da yawa zaka ji malaman hadisi sai ka ji an ce wane ya yi karatu a wajen wane, amma karatun sama'an ne, yana zuwa ne saurara ya ji. To wannan ma yana da kyau. In wannan bai samu ba, ya zama muhibban, ma'ana yana cike da son harkan karatu da harkan ilimi. Kar ya zama na biyar. Shi na biyar fa shi yana ƙin abun ne, bai zama alim din ba, bai zama muta'allim ba, bai zama mustami ba, bai zama muhibbu din ba ma. Shi kaga ya zama mubgid ne kenan. To kaga za a samu matsala. In irin su suka yi yawa a cikin al'umma, to dole za a samu matsala. Sannan a cikin tafiyar mu har yanzu ta ɗariƙa Shehu Tijjani, shi ma Shehu Tijjani ya kira mu akan karatu, ya ce iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Ya ce in kun ji an ce ni Ahmadu Tijjani na faɗi abu, to ku auna abun da ma'auni na shari'ar musulunci. In shari'ar musulunci ta faɗa, to ni na faɗa. In shari'ar musulunci bata faɗa ba, ya ce to ni ban faɗa ba. Kaga ya nuna maka cewa shi da abin da yake faɗa ya san abin da yake faɗa, magana yake akan shari'a. Idan dai baka gane ba ne, matsalar ka ce. To a wannan gurin ne sai Shehu Ibrahim yake cewa kun san abin da Shehu Tijjani yake nufi kuwa? Yana nufin mu yi karatu. Idan ba mu yi karatu ba, da me za mu auna? An ce ka zo ka auna, to da me, ina ma'auni? Ma'aunin shine ilimi. To kaga shi ma ya kira akan karatu kenan. Sannan shi ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kira mu ya ce labudda an tuqaddima ta'alluma fa kun li shari'atil ilahi muhkima. Ya ce ba makawa in ka taso ka fara gabatar da ta'allum, neman ilimi. Ya ce musamman ma wannan shari'a ta musulunci ka kyautata ta, ka ƙoƙarin sanin ilminta. Sannan a wani guri ya ce wazad dinu mawrusun bi ilmin falam yaris akul jahli niriran salilan akarim. Ya ce lalle yana sanarwa cewa shi wannan addini namu ana gadar da shi ne da ilimi. Ko da mutum yana gidan ilimi ne, to ba zai gaji nihirir ba, babban malami ba, dole sai ya yi karatu, dole sai an yi. Saboda haka yana kiran mu akan karatu. Saboda haka musulunci da ɗariƙar mu da faidan mu duka suna jawo hankalin mu akan karatu. Saboda haka musamman na ga yawanci matasa ne a masallacin, ina jawo hankali da a tsaya sosai ƙwarai da gaske, a yi himma wajen karatu, kar a dinga taƙaita. Kuma irin wannan daura yana da kyau, babu laifi a dinga samu ana yin sa lokaci zuwa lokaci, sannan na kullum ɗin ma a dinga yin sa. To Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana fahimta, ya ba mu himma a cikin wannan hidima ta addini, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu taƙaita a nan, za a ba halifa insha Allah zai ɗora abun da ya ɗora kafin a yi addu'a insha Allah.
Shafi taimama ɗin nan.
Na'am.
Idan an yi taimama ba a yin sallan farilla guda biyu da taimama ɗaya, amma ana iya yin nafila.
Taimama guda ɗaya. Na'am. Na'am.
So akwai an ƙayyade lokaci ne misali da shi wannan taimama idan an yi zai ɓaci, saɓanin ma'ana abubuwan da suke warware alwala?
Na a ai yanzu mun karanta cikin karatun an ce abun da yake warware taimama shine abun da yake warware alwala. Ka gane? Ba za a ce wai don ka taimama ta yi lokaci kaza to ta ɓaci ba, ba za a faɗi haka ba. Kawai dai abun da aka faɗa shine idan ka yi taimama ka yi farilla, za ka iya ɗora na filfili. Amma sai aka kawo, lallai an kawo magana cewa kai sadar da su da lokaci.
Ma'ana abin da ake nufi, daga yin kayi niyan kayi taimama ne saboda za ka yi sallar isha. To da kayi bayan sallar isha din ka ɗora shafa'i da witri ko wasu abubuwan da za ka ɗora, ka ɗora su a cikin wannan lokacin, ma'ana kar ya fita. Amma baya nuna wai taimaman za ta ɓaci, a'a, sai dai ba za ka sake wani sallan farilla da ita ba. In wani sallan farilla zo sai ka sake yin wata. Ina fata ka gane. Masha Allah.
Ya akwai wanda suke ƙayyade lokacin ne cewa minti 15.
Ko cewa diga Ok, an bata mintuna.
Ya ɓaci, to shi yasa ne wannan
Ok, na gane, na gane. Eh, to lallai ba a ba wa taimama mintuna a ce minti kaza wai ta ɓaci, ta yi expire kenan. Kamar wani abun kayan kamfani kenan. Za a baka date cewa the expiring date ko expiring time. Lallai babu wannan. Na.
Akwai wanda na ga suna wani abu. Idan mutum a misali ya yi ba'adi ɗin bayan an yi sallama, sai ya yi sujjada guda biyu.
Na.
Sai nake ganin su ba sa tahiya. In mutum ya yi sujjada guda biyu ne kawai sai ya yi sallama, baya sake yin wata tahiya.
Ok. Eh to, mu dai ba mu san, a mazhabar mu dai an ce zaka dawo da tahiyya. Sai ka dawo da tahiyya sai ka yi sallama. Ba mu san inda suka samu ba, wallahu a'lam. Na. Ok, na'am, eh. Shi mai ɗigo shi ne na shafi wata in an kama wata. Shi ko na kaulasan rana in an kama rana. Eh. Na'am.
Assalamu alaikum. Ni ƙarin bayani ne akan kamar mutum yana da janaba a jikinsa, sai lokacin sallah yayi kuma bai samu ruwa ba.
Na'am.
Zai yi taimama.
Na'am.
Taimama kuma da niyyar ta sarayar da wancan hadasi Ta ɗauke wannan hadasi babba.
Ta ɗauke masa. Eh.
To amma bayan ya yi sallah daga baya ya samu ruwa.
Na'am.
Zai dawo da wannan wankan?
Eh, amma ba zai dawo da sallah ba.
Na'am.
Sallah kan yayi ta wuce. Sai in yayi wanka, eh, zai yi wanka sosai. Eh, sai ya ci gaba da sauran abubuwa. Amma wacce sallan ta yi. Eh. Na'am.
Ni kuma tambaya na shine a dangane da kallon alƙibla.
Na'am.
Wanda ya yi sallah full duka salloli guda biyar ɗin nan, amma na a yankin kudu ne. Dukan su bai ga alƙibla ba. Complete duka salloli zai dawo da su ne ko kuma daidai zai?
A in ya gane ya yi sallah bai kalli alƙibla, zai dawo da sallah. Ɗazu ma mun karanta, zai dawo da su. Ya bayyana masa fa inda ya kallan nan ba ƙibla ba, zai dawo da su.
Amma na sun kai har guda biyar.
A ko 20 ne, kar ya damu. Ya dawo da su kawai, kar ya damu. Ai ba su da yawa ai. Ya dawo da su ba matsala insha Allah. Kar ya ga yawan su, ya dawo da su. Na'am.
Tambaya ta kan abin da ya shafi salatul qasr ɗin nan da ake.
Kasaru na tafiya. Na.
So da dama akan samu wato wasu da rudar da ɗan uwansu matasa kan abin da ya shafi salatul qasr.
Na.
Musamman idan za su tafi Makka, tafi makaranta. Shikenan gaba ɗaya semester gabaki ɗaya sai su ta yin ƙasar kawai gabaki ɗaya.
Eh, gashi sun je zama ne.
Ko sun je service. Sai su ƙare duk service abin da su shi ai ba ko shi ai zuwa yi tafiya. Sai ta yin ƙasar kawai har ya gama abin nan.
Eh, a mu ba ma haka, wasu suna yin haka, suna cewa wai suna da hujja, amma mu ba mu gamsu da hujjansu ba. Mu dai abin da aka sani dai iya wannan kwana huɗu ne, in ya wuce nan ka ci gaba da cikawa. Eh, wannan shi ka riƙe wannan. Eh, su suna ta kawo hujjoji da yawa, sun ce wane wane lokacin kaza, wane wane, to amma mu riƙe mazhabar mu. Yana daga cikin matsalolin da ake samu a yawo, ka san yanzu duniyan ta haɗu guri ɗaya, kowa wai so yake kuma wai ya ce maka ka riƙe nasa. To kowa ya riƙe mazhabar sa mana, ai riƙe mazhaban ba laifi ba ne, ka gane? Amma yanzu matsalan ka ce in bar nawa in dawo naka. Wasu abubuwan ba wai babu su ba ne, akwai maganganu da yawa na ilimi, ba za ka kore abu duka ka ce wai babu kwata-kwata. Amma mu da wanda muke yin nan mun san ilimi ne tabbatacce ne, ko matsalar mali, to mu riƙe shi. Misali yanzu kamar irin Morocco, duk abubuwan su akan malikiya suke. Kai ko da Saudiya nan aka ce yanzu, kaga dai yanzu ga ƙira'ar muke da su na Qur'ani ko na wannan Nafi'un nan ma shine ma malamin Madina ne ma, ko sai ga malamin Qur'ani a Madina ma yake ko. Amma yanzu an ce in ka je Qur'anai irin namu nan na wannan ka je ka sa a masallacin harami sai a kwashe su fitar da su, wai kar ka kawo musu tashwishi. Ma'ana su karatu da wancan kawai suke. Kaga sun yadda akwai amma sun riƙe nasu. To me yasa mu bara mu riƙe namu ba? Saboda haka mutane su riƙe masaban nan mai kyau ce fa, mu riƙe ta da kyau kawai. Eh, masu yin wannan abun suna yi ne kawai, hujjojin nasu gaskiya ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfi hujjojin nasu. Amma suna maganganu, muna jin irin abin da suke faɗa na hujjoji.
Amma ba su da ƙarfi. Mu riƙe namu da muka sani. Yanzu a yadda ka yi shi a ƙasar haka za ka dawo da shi. Kaga ka samu sauƙi ma, raka biyu ne tun da biyu.
Zai iya shiga wannan, zai iya shiga nafil.
Ba alwala? Ba alwala? Ba alwala?
Eh, to na ji wani yayi wai ai addu'o'i ne don haka zai iya shiga haka ko ba da alwala ba.
A'a.
Shi ne abin da ɗan ɗaure min kai. Saboda kar abin ya wuce shi, kar kabalolin su wuce shi misali.
A yanzu ma mun karanta a cikin karatunmu nan. Aka ce in ta ayyana a kanka to kai taimama ma. In baka samu ruwa ba, kuma janazan ta ayyana a kanka to kai taimama kai. Ka gane? Amma in bata ayyana ba kanka nemi ruwa kai alwala sai ka je kai. Eh, kaga akwai bambanci. Sai ta ayyana ne ma aka ce ai taimama. Eh, kar ka biye musu wai sun ce addu'o'i ne. Ai sallah ne. Sallah ne tun daga haka ce Allahu ko kar ka yi kai komai ko. Addu'a haka na waje ai daban, wannan kuma sallah ne. Ai alwala. In ta ayyana kuma aka yi ta da taimama yayi. Na'am. Assalamu rahmatullah.
Ƙarin bayani muke so mu yi ko kuma nusantarwa akan masu sallah a ƙasa wanda idan suka taso kafin su sake maida hannu sai sun kaɗe hannunsu.
Na'am.
Ina
Okay. O in a ƙasa ne.
Eh, akwai wasu gayu nake ga kamar
Sai sun kaɗe.
sai sun kaɗe hannunsu haka kafin su sake.
Ayya, ayya, su suna jin rigan su kare ɓaci. Bai kamata suna haka ba. Kar ka damu, ai ƙasan ba wani tunda guni ne ba mai najasa ba ne. Bai kamata suna haka ba. In kar su damu, bai kamata suna haka ba gaskiya. Na. Yau wato da ka faɗi wannan kuma ka tuna min ni kuma akwai wanda su kuma an taso sai a sake yin kabalu kuma bayan da ka abu. To shi ma yawanci mu ba mu san wannan ba. Shi wannan an ce wani malami ne, bai kamata in kira sunansa ba, ya ce wai tunda an ce in kana tsaye ka haɗa jikinka, don haka sai ka sake kabalu. Wani kawai ijtihadi ne kawai mai ɗan sauƙi ya yi shi kawai. Yawanci mu ba mu san wannan ba a haka. Na shikenan ina ga ku. To alhamdulillah ina ga sun ƙare ma tambayoyi.
Halin wannan abu ne wanda shike mai kyau wanda ya kamata ne a rinƙa yin sa lokaci bayan lokaci. To duk da ainihin masu gidanmu mutane ne ainihin ma'ana masana. Shi addinin Islama ba za a yi shi da jahilci ba, addini ne na ilimi. Wadda ainihin ya kawo addini shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine wadda aka saukarwa ainihin ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, shine kuma yake cewa wa qur rabbi zidni ilma. Ma'ana dole kawai ainihin fa al'amura ainihin na addini na an sai da sani. Ma'ana shine shugaban ainihin masana, shine shugaban ainihin makaranta. Qur'ani nasa ne, hadisi nasa ne, fiqhun tasa ce, ko wani abu ma nasa ne. Dan haka ainihin shine kuma muke koyi da shi, shi aka ce mu yi koyi da shi. To alhamdulillah muna kai. To haka kuma wanda ainihin gadarwa ainihin sahabbansa, haka tabi'ina, haka tabi'i tabi'in, haka kuma salaf, haka kuma kalaf, duk da akan ainihin ulum ainihin suka tafi. To alhamdulillah har muka zo ga jagoranmu na nan ainihin kusa, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, da yanzu na an mana bayani cewa yana cewa al'ummarsa in an ce na ce ainihin abu to ko ku zo ku ɗauko ainihin ma'ana mizani na shari'a ku gwada da shi, in ya ainihin daidai ku ɗauka, in bai daidai ba ainihin ku bar shi. A nan wasu suna ɓata, suna ainihin ɓata ainihin fahimta. Ba wai ya ce fa ku yarda shi ba, ku bar shi. Ma'ana ainihin ko a arabiyan ma tarku daban, sannan watsar da abu kuma daban. Ba wai kawai ainihin wai idan ya ce ainihin a bari shi kenan an yarda shi ba, a'a, a fahimci shi ma maganar. Ala ayi halin shi Ahmad Tijjani ya kai ƙololuwa a zamaninsa, ya yi yawon karatu, ya yi yawon karantarwa, sannan ya zama to kuma ainihin shine mufti a zamaninsa wadda ba kamansa, wadda shine ƙananan abubuwan da aka tattara aka Jawahirul Ma'anin da ake ce gwalagwalan ma'anonin nan a cikin abubuwa ne ana tambayansa yana ba da amsa aka Jawahirul Ma'ani. Da farko sai ce sai dai Ali Harazimi ainihin kar ya rubuta, daga baya kuma sai ce to ba kuma ainihin ya rubuta. Shi sa kullum Maulana Muhyiddin Ado yake cewa shi Jawahirul Ma'ani karatu ne na ainihin maluma da suka kai ainihin su karanta shi, ba karatun kowa da kowa ba ne, ba kuma ainihin jaridu ba ne, ba mujalla ba ne yadda suke ɗauka. Ala ayi halin shi wannan mai gida namu shugaban ainihin ilimi ne a zamaninsa ba kamar sa, kuma ga umarnin da ya ba mu. Ta kuma muka dawo nan sahibul waqt, wadda shine ainihin na kusa da mu, na kusa da aka shi aka naɗa shi ake ce masa Shehul Islam a can ainihin Masar, zamanin da ainihin ya je can ne, a can ne ainihin jami'a ta duniya wadda a lokacin ba kamar ta, can ne masana suke, su ne suka raɗa masa cewa shine Shehul Islam. To Shehul Islam Ba za a ba mu Shehul Islam ba in ba mai ilimi ba. A Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu ya kan faɗi, ya ce mu da dai muna cewa ne, muna kan ce masa shehi, mu tsaya a nan, mu ce masa gausi, mu ce kudubi, mu ce waye waye. Ce to a can Masar ne suka ce sunan ka Shehul Islam, ba mu ne nan muka raɗa masa ba. Ala ayi halin, ba za a yi musulunci ba ilimi ba, ba za a yi Shehu ne ba ilimi ba, ba za a yi malamai ba ilimi ba. Don haka sai duk inda ainihin musulmi yake, ƙalubalensa na ilimi. Duk inda batijjani yake, haka abun yake, haka kuma duk inda mabocin faila, almajin Shehu Ibrahim. To illa kuma sai a tashi a naɗe ainihin kafar wando, a naɗe hannun riga. Ma'ana shi annabin kansa ya ce ainihin wa qul rabbi zidni ilma. To balle ainihin wadda kuma can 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 ƙasa. Ta ala ayi halin, mu tsaya ainihin mu naɗe wando, mu naɗe hannun riga wurin neman ilimi. Wasu na ƙoƙari su ce ainihin ana wai a raba ainihin ko tasawuf ɗin ne, ko a raba failar ce, wai da ilimi wai ainihin ba sa haɗuwa. To shi ma duk Shehu dai bai bar abu a cikin duhu ba. Shi yasa ya Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Shine ya wallafa littafin, yana nan, kowa ya neme shi ainihin a karanta shi. In kana karanta shi za ka ƙaru da abubuwa da yawa. Shehu ya nuna falalan ilimi ɗin. Wa kazalika ainihin Ta'limul Muta'allima da muka gada a wurin malamanmu nan, haka kuma Ruhul Adabi. Wannan littattafai guda uku, idan mutum ainihin ya karanta su, to zai ƙaru da abubuwa da yawa. In ka ainihin mutasawwifi ne, kai ainihin mutumin faila ne, mutumin ma'arifa ne, to Shehu ya maka ainihin shi wannan Tabsiratul Anam ɗin, ka karanta shi, ya nuna an darajojin ilimi da sauransu. To kaga wani ya zo yana ce maka ainihin wai faila daban, ɗariƙa daban, ilimi daban, ana ɗauko ilimi ana shakuɗawa, wa ana ɓata tasawuf ɗin, ko ana ɓata wai ko ma'arifa ce, oho. To wannan ainihin dai ba ainihin ma'ana amsa ce ta su shehunan ba. Ala ayyi halin, muka mu iyakacin ƙoƙarin mu. Shi Shehu lokacin rayuwarsa a masallacinsa ba wanda baya da shi a masallacinsa. Yana da ainihin malamai faƙihai su ta ba da fiƙihu, yana da ainihin malamai na tasawuf su ta bayar, yana da malaman, ba abin da baya da shi a masallacinsa. Suna nan ainihin manya-manya ainihin shehunai. Ala ayyi halin dai ma'ana kayan mu ne, to neman sa kuma ainihin wajibi ne, ma'ana kayan mu ne ya ɓata. Ta wancan ainihin Alhikmatu Dalatul Mumin ɗin da ake faɗa ɗin, mu ci gaba da yi. Har nakan ga wani abu ma wai a social media ana cewa wai kun dame mu da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, kamar to wai ku kawo mana wai wani littattafai nawa wai ya wallafa na addini, wai Shehu wai bai wallafa littafin addini ba. To kaga duk dai ana nuna mana rashin sani ne. Nan kusa kusa ina ganin ainihin Dutsen Tanshi aka tambaye shi wasu abubuwa, wasu abubuwa ya gagara gano su. Sai can sai ainihin a cikin lalibansa sai ci karo da littafin Shehu cewa ainihin Raf'ul Malam ɗin nan, amma qabala rafa'an nan. To da samun wannan littafin fa ina ji kusan sati yana karanta wa mutanensa. Kuma sai ke cewa wai bai san Shehu Ibrahim wai shehun sunna ba ne, sai ainihin a wannan a san Shehu Ibrahim shehun sunna ne. Kaza kaza ya ci gaba da kuma wai yana gode masa kuma yana yaba shi. To tafsirar a to shi wannan littafi ɗin Raf'ul Malam ɗin ainihin maganan ainihin sallah ne, maganan ƙabalu ne ai da sadalu da aka yi ta ainihin rikici a wancan zamuna ɗin a duniyar, ko a nan Afirka ko a nan Najeriya, an yi ta maganar rikici. Masu shekaru sun sassani doke-doke ake akan maganar mai ƙabalu da mai sakewa ɗin. To akan wannan an shi kan sai Shehu sai zo ya yi wannan littafi. To a cikin wannan ɗin ba abun da ya bari na sallah. Duk ainihin hadisan da suka kawo sallah ya kawo su, duk abun da ainihin malaman fiqh suka kawo a sallah ya kawo. To haka kuma da ake ta rikicin wata a azumi, shi ma Shehu ya littafi. Littattafan da suke ɓata, mutane mu kuma ba a sake fidda kuɗi a buga saboda mu samu. Ya yi Kashful Gummati, sunan wannan littafi da na maganan watan azumi. Ma'ana ya kawo dalilai cewa idan ka karanta shi ma kawai to wai zai yaye ma baƙin cikin damuwan maganan wata. Saboda haka ana nan kuma ana samun su a wuraren tarukan mu, a neme su. To sannan uwa uba ainihin ya zo ya yi littafi na aikin haji. Littafin aikin haji shi ma gashi nan an yana nan. To shi ne ake cewa wai bai littafin addini ba, wa a kawo musu wani littattafan addini da shi wai. To kaga malamai su fito su yi bayani, su kuma an su ɗauka su kuma su karanta. To haka muna muwa mutane ma'ana muna yi juna nasiha cewa a tashi a ci gaba da ainihin wannan karatu daidai gwargwado. Kuma dama ala basiratin ake tafiya, to kuma sai a ainihin a ci gaba. Ma'ana ya mazhaba kuɓuta ne, an riƙe da mazhaba, in ka riƙe da ita ka huta. Duk inda mutum ya je ya dawo ka ce a ni a mazhaba ta da nake.
To kuma kamar yadda malamin ya faɗa, malaman tauhidi, ilmul kalam suna nan daban, malaman ainihin su ƙira'a ɗin suna nan daban, malaman tasawuf ɗin suna nan, malaman tafsir, kowane fanni yana da mutanensa. Ta kuma ita wannan fiqh ɗin ma kanta, annabi ne shugabanta, ta dinga ta ɗauri ma'ana ainihin a bayansa, ta yi zamaninta a sahabbai, ta yi a tabi'ina, ta yi a tabi'i tabi'ina, har inda muka zo nan baya. To ala ayi halin, ki riko da wannan ainihin karatu. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, wannan karance karancen ainihin ƙawa'idinka, aklarinka, ishmawinka, iziyanka, risalanka, askarinka, muktasar ɗin naka, su Ibnu Rushd, Ibnu Ahirin nan fa su ne karatu. Lalle hadisi ainihin wani abu ne mai wahalan ainihin sha'ani, amma fa in ka riko da hadisin kaɗai, karanta shi na da wahala, gane shi na da wahala, kuma ka samu kuma mai ganar da kai shi ɗin ma. Shi yasa ainihin malaman mu, su malaman hadisin su ne suka rere hadisan suka yi fikihu ɗin, a rashin sani ne, sun rere ne, suna da rariya guda biyu, da zaga-zaga da laushi, in ji ainihin mata. Wannan zai maka zaga-zaga, wannan kuma zai maka laushi. To su ainihin sun mana ainihin laushi ne suka kawo fikihu kamar malami idan ya fahimci fikihu ɗin, to sannan hadisin zai zauna ya yi daidai. Amma malamin da bai gane fikihu ba, ai hadisan ma ba za su zauna ba. Da haka duk inda ka samu kuma malamin hadisi daman can ƙwararre ne, sanda ainihin ya shiga makarantar fikihu ya zamanto abun nan a cikin sannan ya dawo malamin hadisi. Da dan haka sun san maganar hadisi, amma sai suka mana wannan, suka mana rariyar laushi din suka ba mu. Da haka tacaccen karatu ɗin ainihin shi fiqhun nan da kake gani ba ainihin kamar sa. Da shine kuma zaka ga ainihin malamai za su warware ma'ana fatawoyi ko a ta duniyar ina ma, in ka tambayi faqihi zai samu abu muhalli fiye da in mutum ba ainihin ya yi zurfi a cikin hadisi ɗin ainihin zai samu wannan dama ba. Da bisa ga ainihin wannan muna wa juna nasiha, kowa kaɗa ainihin ƙawa'idinsa da aka sai tafi zauren malami. A nan ne ainihin karatun yake. Yanzu duk ainihin tambayoyin da aka yi a masallacin nan, ainihin wannan tambayoyin da aka yi ɗin nan duka duk a cikin wannan littattafan suke. In aka bibiye su aka fahimce su, ba abun da zai dame ka. Mutum ya gama ainihin maganganunsa, ba ruwanka. Kamar yadda malam ɗin ya faɗa, shi ɗan garin ku ne, a nan ya tashi, ba inda ya je, amma shi kenan ya zama mufti, shi kenan wai sai abun da ya faɗa. Yana sukan ainihin malaman mazhaba ɗin, ko yana sukan ainihin malaman hadisin ko wani abu, cewa a bar nasu a zo a riƙe nasa. Ɗan garin ku ne fa, ainihin ɗan cikin cokalin cikin Gombe nan fa, ba inda ya je, ba abun da ya yi, amma yana sukan mazhabobi ko kuwa ainihin manyan malaman duniya. Da haka ainihin kowa ya riƙe ainihin mazhabarsa, ya riƙe ɗariƙarsa, ya riƙe ainihin kominsa, sai a samu aje lahira lami lafiya. Abin da yake faruwa yanzu, suna ta ƙoƙari ne yanzu wannan littattafan malikiyan ainihin suna ta kau da su, suna ta kau da su ne. Sai su rinka rubuta mana ainihin yan wannan ainihin mulakkas mulakkas ɗin, ko mulakkas ɗin Saudiya ko ina ne, sun kore wannan littattafan ne. Malaman da suka san wannan littattafan su mutu sun ƙare. Su ko sun kawo sun cusa mana, sun cusa mana tauhidi irin nasu, sun cusa ainihin hadisai irin nasu, sun cusa fi kuma irin tasu. To suna ta kau da mutane a kai, da mutane su faɗaka, su ɗamfara ainihin akan abin da suka samu ɗin nan daidai gwargwadon su, kuma su ci gaba da ainihin ma'ana su ma sanarwa mutane shi. To ala ayi halin shi ne abin da muka juna ne nasiha, kuma cewa ainihin shi wannan karatu ɗin ainihin muhimmi ne, kamar yadda aka faɗa yanzu an yi karatu ne irin na ainihin lakcarori, an sama da ainihin ita aklarin aka gama aka sauke, wanda suka karatun malamai ne. Da amma mu wadda ba mu da karatun ainihin mu koma mu kaɗe ta, mu bi ainihin layi bibbiyu bibbiyu, na'am na'am ɗin ta yi kyawu, to komai ma sai ka kuma ya yi kyau. Yanzu ainihin Mukhtasar Khalil ainihin idan ka je wannan babin a sujudu sahwi ɗin, duk abun da yake cikin ainihin mai aklarin shine kawai ainihin shi ma ya dawo da shi. Dan haka mu koma mu jajjara a kaɗe ainihin ƙura wa ainihin littattafan nan, ƙawa'idin ka, aka zinka shi mayun kan nan, shehunan namu na duk gunayen abubuwan ne. To kada ainihin mu sake inda muke don ainihin fatawan wani ko faɗan wani, ya riƙe nasa, mu riƙe ainihin namu. Ala ayi halin kuma a cikin karatukan da ake ɗin, dama muna karatun tasawuf ɗin, muna karatun ainihin hadisai ɗin. To shi ma wannan karatu ɗin shi ainihin malam mana ba shawara bane a samu ainihin lokaci da za a sa a cikin wata ɗaya, a ce ainihin kowane wata ɗaya za a zo ainihin a ɗauki irin wannan littafi ɗin a yi wa ainihin mutane. La zamunan ne suka canza, ba ma son karatu, ba ma iya ainihin zuwa karatu, za mu tafi neman abincin iyalanmu, a ina da shagulgula, ina da waye-waye.
To mutane haka yanzu muka dawo. To shi yasa yanzu ake ta'alimat ɗin, sai malamin ne zai rinka dabara, in yi salamu alaikum a sallah biyar ɗinsa, to sai ɗan faɗi ne ɗan abu guda ɗaya, sai a ƙaru. In an ƙara kuma ne sai a samu wata rana a rinka ainihin minti 15 ko 10 ko 30 ɗin yana amfani. Malaman ne ya kama su ma sai sun canza yanayoyi na cusa mutane ilimi ɗin. Dole a rinka irin wannan ɗin. Kamar yadda ainihin sauran ainihin suke mana dabarbaru, suke wannan ta'alim ta'alim ɗin. To mu ɗauki littafi mu je karatu ya gagara. Malamai su ma masu karatun su ma su ce su ba su da ainihin lokaci. To su malaman su haƙura su rinka ainihin ba mutane ilimi ɗin, ko da bayan sallah ta farilla ainihin ƙwaya ɗaya, in abun ainihin tasawuf ne ko yaushe aka yi wazifa a faɗi ainihin kalma biyu uku na fiko ɗariƙar da tasawuf, duk ta nan ne za a samu a cusa mutane ilimi. Amma su su zo da kansu fa ba za su zo ba. Daga muna ba da wannan shawara. Daga shi malam ma'ana yanzu ina faɗin duk a cikin ma'ana wata ɗaya aka yi kwana 30, to sai a shirya irin wannan abun. Yau an yi na Akalari, wani lokaci a yi na Ishimawi, wata rana Izziya, da abubuwan da za su amfani jama'a ɗin, tare da ana sauran kuma karatuttuka ɗin. Ma'ana duk abun ya dawo dole ne wajibi sai an yi shi. To sai su malaman su haƙuri masu karantar da mu, mu kuma masu jin mu ma mu haƙuri kuma, don kullum muna cikin busy ne, ina neman abinci ne, ina neman wani ne wani, kullum a cikin ainihin abun da muke. To kuma bara addini ba ilimi ba, bara ka ɗariƙa ba ilimi ba, bara ka ainihin ma'ana faila ba ilimi ba, duk ainihin masu abun sun haɗa kayansu ne. Duk yayin da ainihin aka samu abu guda a gefe ba ɗayan, to an samu matsala. A don haka wannan fikon tuntuni malamai ainihin sun ba da ainihin ma'ana jawabi a kai. Imam Malik ya yi magana cewa duk mutumin da ainihin zama to faƙihi bai ta ainihin tasawufi ba, mana ya yi fasikanci. Man tafaqaha wala mai tasawwafa, ya ce faqad tafasaqa. Duk wanda ainihin yayi fiqhu bai haɗo da tasawuf bai, ce to ainihin ya yi fasikanci. To ta yaya za mu fita daga fasikanci? To ma'ana shine sai sake faɗan ɗaya magana ɗin, cewa ita kuma duk wanda ya tasawuf shi kuma ainihin bai yi fiqhun ba, to shi kuma faqad tazandaka, shi kuma zindiƙanci yayi. Ga kada ainihin ma'ana ma'arifa zalla, sai ka ce amma kai ba ruwanka da majazi, to ya ce wannan kuma ainihin zindiƙanci kai. To ta yaya za ka yi ka tsira daga zindiƙanci? To shine sai ƙara na uku, ya ce wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Duk mutumin da ainihin ya zo ya haɗa ilimin tasawuf, ya zo ya haɗa shi da ilimin ainihin ma'ana ainihin fiqhu, to shine wannan wanda ya haɗa abubuwa yadda ainihin ake son su. To Malik na dauri haka ya faɗa. To amma na kusa kusa ɗin, Shehu Ibrahim ɗin, shugaban namu, shi ɗin ya faɗa cewa mutum biyu ba na tare da su. Ya ce ainihin saliki ne lan yujzab, kai saliki ne amma ainihin baka yi jazba ba, ka shiga babin ma'arifa ba. Shehu Ibrahim ce to ba tare da kai. Sai ya sake faɗan shi ma ɗaya maganan kuma, ya ce to haka kuma ainihin majzubin da shi ma ainihin zama to shi ma bai yi suluki ba, shi ma Shehu ya ce ainihin ba tare da shi. Sai waye? Ce to sai wanda ya haɗa su, kai saliki ne, kai majzubi ne, to kai ne kayan Shehu, kai ne mai idanu biyu, ma'ana kana kallo da dukansu. Amma idan ɗayan ne kaɗai, idon ka ɗaya, da an watsa ɗayan ƙasa kawai sai ka makance. To kuma ba a son haka. To Allah ne ya taimake mu, ƙara mana ainihin ma'ana jagoranci, ƙara ainihin shi Shehu karama da ainihin ɗaukaka a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna wa kowa fatan alheri kamar yadda ainihin kowa zauna lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Muka yi ma yadda muka faɗa, yi malam ainihin kawai a sunanta ainihin koyaushe aka yi kwana 30 za a yi wannan irin darasi ɗin, banda dama sauran darussa kan suna nan, ko za a ci gaba da ƙara su kamar yadda muka faɗa ɗin. Yawanci mu akwai masu ƙarancin shekaru, dole abubuwan da ake faɗa ba su san su ba. To suke sai a zo a yi ta maka walagigi ɗin a sallah, a kama sabbin abubuwan da baka sani ba, a menene ma komai sai an kawo ma sabo. Amma idan kana na cikin saninka akan abin da malaman dauri suka karantar, sai ga lami lafiya, ba ruwanka. To babban abun da yi a tsaya akan ainihin ma'ana ita mazhaba, kar ka fita da ka fita mazhaba ka samu matsala. To ala ayi halin, can dauri shekarun baya na an fita Islam ƙarƙashin shugabanci Alhaji Magaji sun ɗauki ainihin nauyi, suna ainihin darasi ana koyarwa ainihin a rediyo nan. An karanta ainihin wannan ƙawa'idi aka zai shi ma Iziyar nan har risalar ma. A marigayen nan guda biyu, Malam Abdullahi Kwaine da Malam Musa Baitul Barka, sun yi akacin ƙoƙarin su, aka yi ta watsa abun ainihin a rediyon mu nan na Gombe.
Sha'anin mutane mu ne, maimakon yanzu a sake nemo kasu suna ɗauki kuɗi a rinƙa biya ya amfani jama'a, sai kaga ainihin an gagara. To amma dai bihamdillahi, shi Malam Tijjani ainihin ya sake ƙoƙarin, to sai ƙara ƙoƙari abun, sai ainihin an yi haƙuri, abu ne wanda yake buƙatan lokaci ɗin da sauransu. Nakan tuna shi a magajin ainihin sai su je gidansa, sai a turo kiran rediyon, sai ya zo ya ɗauki abun. To kuma ɗaukan an san yadda abun yake, sai an shigo da Malam Sule a ciki, abun da zai kawo shi da abun da zai mai da shi da sauransu. Yi shi sha ne addini na ai dole nebban ga yarata, in ji wancan mutumin. To Allah ne ya taimake mu. A Tijjani sai an ya ƙara ƙoƙari, kuma kowa ma inda yake ya ƙara ƙoƙari, mu kuma ɗalibai mu kuma mu haƙuri na sauraron malamai ɗin da dai gwargwado. To Allah ya taimake mu. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene.